الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Uthman ibn Affan, wanda ke nan cikin ƙwaryan garin Kano, masallaci mai ɗumbin albarka kuma wanda yake sananne, wanda mun haɗu a wannan yammaci domin mu tattauna akan wani al'amari mai matuƙar muhimmanci, wanda a yau idan ba manta ba muna 21 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1444, wanda hakan shi daidai da 18 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin mu tattauna akan wani mawdu'i mai matuƙar muhimmanci, wanda duk wanda yake bibiyan social media zai ga cewa ana yawaita magana akan mawdu'i, musamman a kwanan nan, a musamman a waɗannan kwanaki da muke ciki. Shi sa mu ga cewa kamata a shirya wannan muhadaran domin a zo a yi bayani na ilimi, a fayyace magana, a bambanci tsakanin zare da abawa, a yi bayani abin da yake na gaskiya akan haƙiƙanin al'amarin, sannan kuma a nuna mutane abin da yake kai na ɓarna ko na kuskure akan shi wannan mawdu'in. Wannan mawdu'in, yan uwa, shine hukunci ga mutane tsakanin magabata da 'yan taratsi. Mana abin da ake nufi, magabata, idan malami ko wani mutum ya yi kuskure, yaya suke mu'amalantan wannan kuskuren nashi? Shin idan mutum yana da kyawawan ayyuka, yana da ƙoƙari da jajircewa wajen da'awa, wajen kiran mutane zuwa ga sunna, wajen haskakawa mutane hanyar Allah subhanahu wataala, to sai dan samu zamiya a matsala guda ɗaya, ko kuma yayi kuskure ko wani abu, to yaya magabata suke mu'amalantan wannan kuskuren? Malam zai mana bayani na ilimi akan wannan gaba. Yaya magabata suke mu'amala da irin kurakuran malamai ko kurakuran mutane? Shin suna gaggawa wajen cewa wane dan bid'a ne, ko kuma a'a wane sharri ne shi, ko kuma a'a suna gaggawa wajen rusa duk alkhairin da yayi sakamakon wani dan kuskure da yayi? Malam zai mana bayanin yanayin yadda magabata suke mu'amalantan kuskuren malamai, mu'amalantan kuskuren mutane, da kuma da 'yan taratsi a wannan zamanin suke mu'amalantansu. Da haka mawdu'in wannan haɗuwa namu shine hukunci ga mutane tsakanin magabata da 'yan taratsi. Za mu ji ya magabata suke mu'amalantan masu kuskure, ya kuma 'yan taratsi su ma suke. Da haka ne wannan shine mawdu'in da za mu tattauna a kai. Kuma malamin da zai mana muhadara na farko shine Sheikh Nura Musa Harun, wanda Malam Nura Musa yana daga cikin manya-manyan malamai a wannan ƙasa wanda suke da'awa musamman a garin Kaduna, wanda ya yi digirinsa na farko a jami'a ta Al-Azhar Sharif, kuma ya yi digiri na biyu da jami'a ta Duwal Arabiya, yanzu haka yana digiri na uku a jami'ar Al-Madina Al-Alamiyya bi Malaysia. Yana gabda za a yi mai munakasha a doctorate ɗin shi. Kuma malam kafin nan ya yi majistar a ɓangaren aƙida. Don haka malam ya haɗa takhassusi guda biyu. Malami ne a ɓangaren sanin harshen Larabci, don yanzu haka a wannan ɓangaren zai ɗauki PhD ɗin shi. Sannan kuma malami ne sananne a ɓangaren aƙida, kamar yadda yake da ƙarfi a wancan ɓangaren, haka a ɓangaren aƙida. Kuma alhamdulillah, wannan mawdu'in da muka zaɓa, malam wanda malam zai tattauna a kai, kusan malami yana daga cikin waɗanda za a iya lissafawa a yatsu waɗanda suka san wannan fagen. Abin da nake nufi shine magana akan irin waɗannan 'yan taratsi waɗanda suke sakan baki akan malamai, wanda ba su da aiki sai ɗaukan guduma ko ɗaukan diga wajen saran abin da malamai suka yi na ƙoƙari da aiki da kuma kira zuwa ga sunna da yaƙar bid'a. To so da mutane ba su da aiki sai yaƙan waɗannan, sai yaƙan malaman.
Musamman malamanmu waɗanda suka shahara a ɓangaren da'awa irin ta sunna, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, da irin manya-manyan malamanmu irin su Sheikh Abdul Wahab Abdullah hafizahullahu ta'ala, da irin su Dr. Muhammad Thani da sauran malamanmu. Waɗannan mutane ba su da aiki sai rusa abin da suka yi da kuma yaƙi da su da kuma nuna cewa su ba komai ba ne, ‘yan bidi'a ne da sauransu. Da haka dai kusan a iya waɗanda muka sani cikin wanda suke bibiyan waɗannan mutanen, babu wanda ya fito fili wajen yadda ya san mutanen loko da saƙo, ya san su kamar da san yunwan cikinsa, shi ne ɗan uwa Malam Nura. Da haka dai muna ganin an ba wa maudu'in wanda zai ba wa maudu'in haƙƙinsa. Muna fatan Allah amfanar da mu da abin da malam zai faɗa, Allah kuma ya jagora ya sanya albarka wannan zama. Ba tare da na tsawaita ba, zan ba wa malam dama domin ya gabatar mana abin da ke ɗauke da shi. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله، الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komai, mai kaddara abin da ya so a lokacin da ya so, a yanda ya so, ya kaddara saduwanmu a wannan katafaren masallaci mai albarka mai tarihi, a masallacin Usman bin Affan da ke nan gadon kaya a birnin Kano, a wannan gari mai albarka, don gabatar da nasiha takaitacciya kan abin da malam ya ambata. Malam ya ambaci tarihin wata, kwanan wata da shekara, ba sai na maimaita ba saboda lokaci. Babban malami al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin littattafansa masu yawa, musamman Madarijus Salikin, yana cewa duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a yi wani abu, to shedan yakan kawo ma ɗan adam hari ta ɓangarori guda biyu. Wala yubali bi ayyihima zafar. Kuma ya kawo harin nan, to cikin abubuwan nan guda biyu kowanne ya samu bai damu ba. In ya samu ɗaya yayi, in ya samu duka biyun yayi. Yakan kawo hari imma ila tafritin wa ida'a wa imma ila ifratin wa ghulu. Duk abin da Allah ya ce ayi, to shedan yakan zo ma dan adam ta ko dai ya sa ya kasa, ya zama mai sakaci game da umarnin Allah din, ko kuma ya ziga shi, ya tunkuɗa shi, ya wuce gona da iri. Wayannan guda biyun shine shedan yake nema kullum. Bai so ka tsaya a tsakiya, alwasat, ko dai ya tunkuɗa ka ka yi abin da ba ma a sa ka ba da sunan bin umarnin Allah, ko kuma ya ja ka baya ka kasa yin abin da za a yi da sunan cewa addini mai sauƙi ne. Ina fata an gane. A wani littafin ma yake cewa shi ɗan kasancewar shi ƙwararre ne akan harkar tashi, ya daɗe yana yi. To idan ya zo kafin ya ga ya tunkuɗa ka cikin wayannan hanyoyin guda biyu, sai ya sansana zuciyarka, ya ji ina zuciyarka tafi karkata, don kai ya baka shi wahala. Idan ya sansana zuciyarka, ya ji cewa ka fi karkata zuwa ga zafi, kai mutum ne mai himma da ƙwanji da kuzari, to ba zai sa maka kasala ba, don ya san aikin zai ba shi wahala. To sai tunkuɗa ka, ya ziga ka, ya ce to ai duk mutane sun yi sakaci, ai wannan abin da ake duk kasawa ne. To sai tunkuɗa ka, ka wuce guda da iri. Amma idan ya sansana zuciyarka, ya ji cewa kai mutum ne mai son hutu da kasala da mun abubuwa a hankali, sai da madama haka abin yake, ba komai, Sai ya ja ka baya, ya dinga sauwaƙe ma komai, ka ce babu komai. So wannan yasa zaka ga mafi yawancin wanda suke bacewa, ko dai mutum ya bace a babi na zafi da yawa, ko kuma mutum ya bace a babi na sanyi da yawa. To addinin Allah kullun yana tsakiya, bainal ghuluwi wal jafa, tsakanin guluwi da wuce gona da iri da kuma jafa'i da kasa kaiwa inda ake so. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi musamman As-Safa Aqidatu Safadiyya yana cewa addinin musulunci yana tsakiya tsakanin addinai. Tsakanin in ka ɗauko Yahudanci da Nasaranci, zaka samu addinin musulunci a tsakiya yake. Yanzu musamman matsayar musulmai game da Annabi Isa, zaka ga annabi musulmai suna tsakiya tsakanin Yahudawa da suka karyata shi, suka ce dan makareci ne, dan zina ne mako. Kaga wanda sun yi guluwi wajen jafa'i ga annabawa, suna kashe annabawa, da kuma nasara da suke girmama annabawa har su riƙe shi, su riƙe wasu daga ciki a matsayin ababen bauta. To musulmai suna tsakiya, shine kace ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Abdul la yu'bad wa rasulun la yukadzdzab. Tsakiya kenan. Manzo ne za a girmama shi, ba za a karyata shi ba, amma kuma bawa ne ba za a bauta masa ba. To haka idan ka dawo kuma cikin musulunci, ya ce kamar yadda addinin musulunci yake tsakiya bainal milal ko bainal Nihal, to haka Ahlus sunna su ma suna tsakiya bainal firaq. A babi na sifofin Allah subhanahu wataala, Ahlus sunna suna tsakanin mu'attila da mumathila. Mu'attila suna guluwi wajen tsarkake Allah, sai su ce to ma bai da sifofi, saboda suna ganin tabbatar mai da siffa kamar kamanta shi da bayan sa ne. Mumathila kuma suna guluwi wajen tabbatarwa Allah abin da ya tabbatar ma kansa, sai su tabbatar mai da siffofi irin na mutane. Haka a babi na mu'amala da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Ali bin Abi Talib, Ahlus sunna suna tsakiya tsakanin ƴan Shi'a, Rafida da kuma Khawarij. Khawarij sun yi jafa'i, sun ce ma ya kafirta. Ƴan Shi'a kuma sun girmama shi, sun bashi matsayin annabawa kuma matsayin Allah. Haka in ka dawo a babi na ayyukan bayi, suna tsakiya tsakanin Murji'a da Khawarij. Khawarij suka yi zafi, suka ce duk wanda ya sako yayi kabira ya kafirta, wuta balbal har abada ba zai fito ba. Murji'a suka ce a'a, babu komai, la yadurru ma'al imani ma'asiyatun kama la yanfa'u ma'al kufri ta'atun. In dai kai imani, yi abin da ka ga dama, ba abin da zai cutar da kai. Ahlus sunna suna tsakiya. In ka saba ma Allah, suke anta mu'minun wa fasiqun, mu'minun bi imanika wa fasiqun bi kabiratika, kuma anta mu'arradun lil azab. To kullun zaka samu Ahlus sunna a kowane babi suna tsakiya. So in kana so ka gane gaskiya, to ka kalizimci tsakiya. Addinin Allah kullun yana bainal ghuluwi wa madha wal jafa. To wannan zamanin tun wajen shekara 60, 30 da tauce ko 32, an samu wata jama'a da ta tsuro daga cikin Ahlus sunna, ta yi guluwi wajen abin da ya shafi mu'amala da kurakurai na malamai. Tabbas ba abin malami saboda ya yi kuskure, ma'ana ba abin malami idan ya yi kuskure. Ahlus sunna sukan ce, sukan maimaita maganar Imamu Malik rahimahullah, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Kowa in yi magana za a iya ɗaukar maganar ko a aje maganar. To wannan ka'idar ta cewa kowa zai iya kuskure, babu wanda yake ma'asumi, to sai su suka wuce gona da iri, musamman a babi wajen menene bid'a da kuma tahdhiri wajen bid'a. Sai suka zama masu tabi'a ta alade. Allah ya kiyaye mu da tabi'a alade. Kun san ɗabi'ar alade? Ɗabi'ar alade kamar yadda Ibn Qayyim yake siffanta shi, ya ce akwai cikin mutane man taba'uhu taba'u khinzir. A cikin mutane akwai wanda yana ɗabi'a irin ta alade. Yamurru bit tayyibati fala yalwi alaiha. Zai ga kyawawan abubuwa masu kyau, ba zai karkata zuwa gare su ba. Amma da wani yayi bayan gida ya tashi, to ya samu abin da yake so, ko baka ba ne? Yace to akwai cikin mutane wanda ya raminka wa yasma'u almahasin ad'afa ad'afa almasawi. Zai ji ya gani kyawawan ayyuka da kai, ninki ba ninki na ayyukan kyawawa kai shekaru kana yi, amma la yaltafitu ilaiha wala yahfazuha wala tunasibuhu. Ko waigowa ba zai kalle su ba, balantana ya haddace, balantana ya karar, dan ba su dace da shi ba. Fa idza ra'a saqatan aw kalimatan awra wajada bughyatahu. Duran da ya samu wani tuntube, dama ce li kulli jawadin kabwa, ko Duk ƙarfin doki wajen sai ya tuntuɓe ya faɗi, duk yanda yake da gudu ko to ran da ya ga kaya tuntuɓe ko wata kalma ta kuskure, to a ranar ya samu abin da yake so, ya samu abin da yake nema. Saboda haka sai ya yada wannan abin kuma ya ƙoƙarin rusa ka gaba ɗaya. Wannan shine sharrul wara, man bi aibin nasi mushtaghilun mithlu adh-dhubabi yura'i mawdi'a ilali. Kaman kuda ne idan ya zo sauka a jikinka, to duk inda ka fesa turare ba zai sauka a gurin ba, ko ba ka ba ne? Duk inda ka wanke da soson sabulu ba nan zai sauka ba, sai inda ya ga ciwo ko wani dan kurji ko wani dan abubuwa dai wanda mai dan karni karni, to nan zai sauka. To cikin mutane sai aka samu suka zama kudaje, suna neman ina ne ciwo yake, ina ne matsala take. Yasa mutum zaka ga malamin da ya shekara 10 ko 20 yana da'awa, sai a ce wani ai malamai sun yi magana kan shi, ai tuni aka abin nan ya aka ai dan bid'a ne. Me yasa? Ya ce a ka samu kaset ɗin shi wanda ya lokaci gaza, zaka ji yayi kuskure ɗaya ko biyu a gurin. Malamin da kida yana da kasuna na karatun alkur'ani da na tafsiri da na hadisi da na tauhidi da na muhadara sun fi 1000 ko, amma sai a nemo kaset ɗaya ko biyu, kaga guda kenan. Duk wayannan kasunan wannan ba shi wannan ba shi ke nema. So wannan shine abin da ya faru kuma yake faruwa a yanzu. Kuma abin takeici sai ya zamanto suka sama wannan shiriritar da suna wai shine manhajin magabata. Isa muke so mu dan jiyaya malamai suke wanda suka gabace mu wajen mu'amala da kurakuran malamai, yaya kuma wannan shirman yake. Suka ce wai wannan shine manhajin magabata, idan an samu an yi kuskure ko malami ya faɗa cikin bidiya ba sa sassauci. Saboda mu ne salafawa, duk wanda ba mu ba to dan kaza ne. Suka kirkiri sunaye iri-iri wanda yake shi mutum bai samu kanshi wannan sunan ba kuma bai zaɓe shi ba, suke manna ma mutum sunan da suka ga dama. Wai wannan abin da suke yi shine manhaji na magabata. Abin mamaki zaka ga sukan ɗauko maganganu da malamai magabata suka yi kan jahamiya misali, wanda yan bid'a ne rikakku ba a shakka kan bid'arsu, ko mu'tazilawa ko rawafid. Kaga wannan yan bid'a ne, dama akwai yan bid'a wanda kowa ya tabbatar yan bid'a ne, su ma sun yi da su yan bid'a ne. Su karan kansu in ka ce musu ku salafawa ko Ahlus sunna, ce abu ba Ahlus sunna ba ne, mu rawafid, mu yan shi'a ne, ko mu mu'tazilawa ne. Sun zaban ma kansu wannan bid'a. To irin wayannan malamai sun yi magana a kansu, kuma ba su gushe ba suna magana a kansu, kuma suna musu raddi, suna yin nasiha. Wannan an san da su. Amma maganganun da malamai magabata suka yi kan irin wayannan rikakkun yan bid'a shine wayannan yara da ma wasu dattawa da suka girma amma ba sun girma ba. Ka san abin takeici, kaga mutum ya zama dattijo amma har yanzu bai yi abin da dattawa suke yi ba. Akwai abin tsoro. Zuhair yana cewa alfata wa inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu wa inna al-fata ba'da as-safahati yahlumi. Yace wauta da ganganci na dattijo to la hilma ba'dahu, da wahala a samu hankali kuma, ko ba ka ba ne? Mutum ya kai shekara 60 bai hankali ba, to sai yaushe? Wace makarantar zaka kai shi? Waye zai mai tarbiya? Ya riga ya wuce wannan matakin. Wa inna safaha shaykh la hilma ba'd wa inna al-fata ba'da safahati ya halumi. Amma matashi in kaga yana wauta, kila nan gaban yayi hankali zai tuba, ko ba ka ba ne? Yasa in kaga matashi, wai shi sa galibin wannan manhajin ya fi dacewa da matasa masu zafi kai wanda ya suke ba su fara hankali ba. In sun fara hankali sukan daina, amma kaga dattijo ya shiga wannan manhajin to da wahala. Kuma in dai ya shiga insha Allah da ya fara zama dattijo zai fara ja da baya, da ya fara ja da baya matasan za su ce to ai kai ma yanzu ka sauka. Mun ga wannan da dama, za ga matashi sanda yake abin nan da ƙarfi ya zuga matasa sun shiga cikin abin. In hankali ya fara zuwan mai, ya dan fara sassautawa, ya fara sa hikima da duba abubuwa, sai su ce to ai kuma jiya ba haka gaya mana ba. So ko dai ka bi ko kuma kai ma yanzu ka zama mumayyi, ka sauka daga kan ainihin a turba. Saboda haka suka dinga bibiyan malamai suna kamawa ta yanda yanzu a duniya duk garin da ka je, su irin wayannan mutanen to suna da malaman da suke ganin su ne kawai shiryayyu, sauran duk batattu ne. Kuma wayannan malaman shiryayyu za ka iya irga su ɗaya, biyu, uku, ba za su wuce haka mafi yawancin garuruwa. Ka faro tun daga kan Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ce a nan akwai ɗaya. An dawo Makka ma Kila a samu ɗaya ko biyu. To Riyadh fa, to can an ce babu ko ɗaya. Akwai sanda wani ce din Riyadh ba malamin sunna. To Masar fa, sanda za mu je Masar cewa ke din Masar mai ƙasa mutum wajen miliyan 80 da malamai, duk littafin da muke karanta waɗanda daga masu mafi yawanci daga wasu suke. Aka ce mana duk Masar malamin sunna ɗaya ne kakaf ɗin Masar. Muka je muka ce sai mun gan shi, muka hau otobis, muka sha wahala, muka je muka ga malamin sunna ƙwaya ɗaya. Amma yanzu wannan da zaka ji labarin shi sai kai kuka. To haka da aka zo Najeriya ma aka ce ai din Najeriya ma na ji da kunne na wani ce ai din Najeriya ba malamin sunna ko ɗaya. Akwai dai wasu ɗalibai da suke ɗan ƙoƙari. Akwai ɗaya a Kaduna, kada kuma an ba ku ɗaya sai ku gode ma Allah. Din Najeriya ba malamin sunna ko ɗaya, sai dai wasu ɗalibai da suke ɗan ƙoƙari, su ma ba su wuce uku ba. Mu kuma ko ina aka kai ba oho, muna nufin ɗaliban kenan ko? Tunda malamai mu za mun ba cikin malamai muke ba, a ɗaliban ma an ce ba su da yawa. Su haka zaka samu kowane gari suka kirkiro bidiyoyi iri-iri da salo iri-iri na badda a malamai. Wani salon zaka samu a ilmance a yi tattaunawa akan shi, kamar yadda za mu ambaci wasu matsaloli guda uku a taƙaice. Wani salon ma baka san littafin da zaka buɗe ma kamar raddi, saboda ba a taɓa yin magana akan irin wannan salon ba. Magabata ba su taɓa zargin mutum da wannan abin cewa wannan ya sa ya zama ɗan bid'a ba. Kamar wani daga cikin babban cikinsu, idan ya samu matsala suka yi faɗa da abokinsa, ya ce to ya kore shi daga salafiya, so kai in baka yadda ba to kai ma za ka bi shi. Ya za a ce malam wane ya ce wane ba Ahlus sunna ba ne, ko kuma ka ce kana da ja, ko kuma ka ce kana da nazari. To ha wannan yasa suka dinga koran malamai, kowa ba Ahlus sunna ba ne. So ku shakka babu irin wannan salo da wannan usulubi din, in ka tambaya hidima ake gawa, maslahar waye? Sanda ka zo ka buge malamai gaba ɗaya ka ce a daina sauraron su, ka sanin da suka yi ma gaba ɗaya a daina sauraro, to wa za a saurara? Idan ba a bi malamai ba, su wa za a bi? Kuma su har yanzu ba mu gansu ba, tunda sun ce dama ba malamai ko? To yanzu mu malaman namu da muke da tabbas kansu, kun ce mu rabu da su, to wa za mu riƙe? Kuma kun yi shaida cewa ku ba malamai ba ne. Aqillu alaihim, la aba li abikum, la aba li abikum min al-lawm aw suddu al-makan alladhi saddu. Ya kamata ku dan takaita wa malaman nan daga zargi da cin mutunci da zagi, ko kuma ku toshe inda suka toshe, ko baka ba ne? Idan kana so ka ce mu daina jin wane, so wa za mu ji? Kai za mu ji? Karatun da wane da wane suke mana, kai za ka iya yin su, ko ma ka yi ɗin an gani? Abin da muka ji daga gurinka shine zagi da cin mutunci da hayaniya. To yanzu mun daina sauraron malamanmu gaba ɗaya, wannan zagin za mu zo mu saura shine karatun juma'a tsakanin magariba da isha. Su kaga sai ka dinga mamaki, waɗannan mutanen waiwaye turo su ne. Ka san idan aka yi laifi a gari ko aka yi wata jarimiya a gari aka rasa waye abin, to sai masu masana tsaro su ce to tunda dai ba gano waye laifin nan ba, to mu yi bincike waye ya amfana da laifin, ko ba ka ba ne? To in ka ga wanda yake shi yake amfana da laifi, to akwai kishin kila yana da hannu a laifin. To dan Allah wannan da'awar maslahar waye? Maslahar musulmi ce? A ce dukkan ba malamin sunna, maslahar waye? Kaga wannan ka san ba maslaha bace ta masu son addini ko? Maslaha ce ta makiya addini. Yasa wallahi masu dakon wannan manhaji din, ko sun sani ko ba su sani ba, to suna yin abin da makiya Allah suke so ne. Shi ma Iblis damun aikin da zaka bai kenan, ka raba mutane da malamai. Kuma damun daga cikin alamun ma lalacewar zamani ai shine mutum malamai ko? Hatta idza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Idan malamai suna karewa, shi sa malamai suke ɗaukar mutuwar malamai a matsayin bala'i. Domin duk sanda malamai suka tafi, to za a rasa wanda za su ba mutane fatawa, sai a riƙi jahilai a matsayin malamai. To su wannan tun kafin malaman ma su mutu suna so su kashe su, suna so su kashe malamai da ransu, domin su hab annan nasu ata'uhum. Kaddara mutane sun musu biyayya, me zai faru? Sun ce a daina sauraron duk malaman nan mabarnata ne. To in mutane suka musu biyayya, kaga sun kashe malaman kenan. To wa za mu saurara? Na ji da kunne na ko na karanta, Akwai wanda yake cewa ya kira sunan wani malami ya ce da ka saurare shi gwara ka ji disco. Ya ce wallahi gwara ka ji disco ya fi wannan, kuma malami ne na sunna da furfurarsa, ya ce wallahi gwara ka ji disco. Akwai wanda ya ce shi kuma da ka saurari wani malami gwara ka je ka ji pasto in yana wa'azi ka saurare shi. Kaga yanzu wannan dan Allah mai makiyan Allah za su nema wanda ya wuce wannan? Akwai wanda ke nema wanda ya wuce wannan? Saboda haka shi sa malamai sahu alaihim, malamai suka musu ca cewa wannan abin da kuke yi fa kuna hidima ne ga makiya Allah, ko kun sani ko ba ku sani. So wannan abin da suke yi, kamar yadda nace, sababin da suke kamawa na su cewa ya zama dan bid'a ba sababa ba ne na ilimi. Amma abin da muka sani shine me ake ce ma Ahlus sunna? Ahlus sunna humul ladina tamassaku bil kitabi was sunnati wal ijma'. Ko ba ka ba ne? Duk wanda ya riƙe Qur'ani da sunna da ijma'i, ya ce ijma'i shine duk abin da salaf magabata suka yi ijma'i akai, kada ka saba mai. Da wannan ne malamai masu rubuce-rubuce suka tattaro mas'aloli na ilimi na aqida min babil ikhbar, wanda zaka kudirce, wanda suka tabbatar cewa ba a samu saɓani tsakanin sahabbai ba da tabi'ai, sai suka ce wannan shine usulus sunna, ko usul na sunna, taraku na sunna kenan. To mutukar ka riƙe wannan usul din na sunna, bayan da za a wani zo ce kawai ya kore ka daga sunna saboda baka yadda da maganar shi ba ko fatawar shi ko fatawar malamin sa. So duk wanda suka ce ya zama dan bid'a, da zaka tambaye su wani asali cikin usul na Ahlus sunna da aka sani ya saba ba. A kowane babi akwai asl, a babul asma wa sifat Ahlus sunna suna da asl, ko baka ba ne? To kowace cikin abwab na aqida da malamai suka yi rubutu, wani babi ne, wani asali ne na sunna malamai suka saba mawa? Sai duka ce a'a, ai ya yabuwa ne, ai yana tare da wani, ai yana mu'amala da su wane, ai masallacin shi ma dan ƙungiya ne, ai yan ƙungiya kaza kaza kaza, irin wannan kwashe kwashe. So koda kuskure ne na haƙiƙa malami yayi, wanda an tabbata kuskure ne, akan dubi wasu bangarori a rayuwarsa. Bari mu dan kawo wani dan misalai guda uku. Imam Zahabi a cikin littafin shi na Siyar yakan yi tarjaman malamai gaba ɗaya. Akwai malaman da suka fada cikin kurakurai manya, amma kuma sun mai ilimi hidima, amma kuma suna da kurakurai na ce manya, don wasu kurakurai masu da alaka da aƙida. Amma kalli gaskiyarsa da yanda ya yi ƙoƙari wajen yi ma ilimi hidima, da kuma yanda aka san shi cewa bai shahara da son rai ba. Kuskure ne wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa duk ɗan adam baya rabuwa da shi, sai ga malamai sun kuskurantar da shi, sun nuna yayi kuskure, amma ba za su rukuza shi ba. Akwai malami da ake ce ma Da'ama, Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi Al-Basri, yana cikin wanda suka ji daga Anas ibn Malik. Malami ne cikin tabi'ai da ya ga sahabbai, amma kuma ya fada cikin kuskure. Ba su ba ne salaf din ko? Yake ce mana huwa hujjatun bil ijma' idza bayyana as-sama' fa innahu mudallisun ma'rufun bidhalika. Yace shi Qatada, Imam Qatada rahimahullah, ya ce hujja ne da ijma'in malamai. In ya ce manzon Allah ya ce ko wane ya ce, idza bayyana sama, idan ya bayyana sama ya ce sami'na ko haddathana ko akhbarana, in bai an ana ba, fa innahu mudallisun ma'rufun bidhalika. Duk wannan idan ya ce an, to an san mudallis ne, zai iya cewa an fulan alhali bai ji daga gare shi ba. Sai ce wa kana yara alqadar, wa kana yara alqadar, yana da aqida ta qadariyya. Ma'anan qadariyya shine cewa Allah bai kaddara sharri ga bayinsa ba. Wasu ma su ce Allah bai, akwai qadariyatul ula, akwai qadariyatul saniya. Qadariyatul ula suna suke cewa al'amru unfun ay musta'nafun, kai Allah ma bai san abu zai faru ba sai ya faru. To irin wannan su ne sahabbai suka kafirta su. Shine Ibnu Umar ke cewa idza laqita haula fa akhbirhum anni bari'un minhum wa hum bura'u minni, walladhi yahlifu bihi Ibn Umar law kana li ahadin mithla Uhud dhahaban fa anfaqahu la yaqbalu Allahu lahu hatta yu'mina bil qadar. So sai aka samu qadariyatu thaniya, su kuma suka ce a Allah ya sani amma dai bai kaddara ba. To shine manan wa kana yara al-qadar. Sai ce nas'alullaha al-afwa, nas'alullaha al-afwa, muna roƙa mai Allah ya mai afwa. Yace wa ma hadha, duk da fa wannan fa ma Ahadun fi sidqihi wa adalatihi wa hifzihi. Duk da wannan kuskuren da ya samu bai girma, amma ba wanda ya kokonto ko tawakkufin cewa mai gaskiya ne, adili ne, kuma mahaddaci ne. Yace wala Allah yu'dhiru amsalahu mimman talabbasa bi bid'atin yuridu biha at-tanzih. Muna sa rai Allah ya uzuri ya gafara ga irin su wanda ya cuɗanya da bid'a, amma manufar shi shine kada ya tsarkake Allah. Kaga nan ya hada tsakanin ilimi da gaskiya, amma kuma ya samu kuskure ko? Kaga wannan kuskure kenan na hakika da aka tabbatar ba shakka ake ba. Ba kuskuren da aka je aka binciko bayan an ji kasuna 100 ba aka kawo aka samu kuskure biyu. A wannan kuskuren a fili yake. To haka in ka ɗauko zaka ga Ibn Hazm az-Zahiri, kowa san Ibn Hazm yana da ƙarfin hujja da ƙoƙarin bin hadisi, amma duk da haka yana da kurakurai. Daga cikin akwai kurakurai na aqida, akwai kuma kurakurai na ladabi da malamai. Har Zahabi yana cewa wa basata lisanahu wa qalamahu wa lam yata'addab ma al-a'imma fi al-khitab bal fajjaja al-ibara wa sabba wa jadda'a. Yace ya kausa harshe kan malamai. Wasu malaman saboda abin da ya su ma suka manta da shi, in za su yi rubutu ba sa ambatan shi gaba ɗaya, suka manta da shi a duniyar ilimi, kamar irin su Imam Nawawi. Wasu kuma suka ce ina wa zai yi haƙura da gwalagwalan da suke ci littafin Ibn Hazm, suka ce ba za mu haƙura ba, suka sami ilimi yawa. Yace wa fil jumla fal kalamu aziz wa kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Yace a dunkule dai al kamalu aziz, ka samu mutum kammalalle yana da wahala. To kowa dai akan ɗauki maganar sa aji. Yace kana yanhadu bi ulumin jamma wa yujidu an-naql wa fihi dinun wa khair wa maqasiduhu jamila. Yace Ibn Hazm yana da alkhairi, yana da addini, ya tashi da ilimi masu yawa, yayi aikin da ba kowa zai iya ba. Yace amma yana da addini, yana da alkhairi, kuma manufar shi kyakkyawan manufa ce. Kaga shi ma nan yayi kurakurai, wanda wallahi kurakuran da suka yi irin wayannan malaman da ake cewa yanzu an kura daga suna ko ɗaya cikin biyar ba su ba. Ina mamaki irin kurakuran da wayancan suka yi. Na taba tattauna da wani, na kama irin wannan, sai ce a ai wayancan manyan malamai ne, saboda ka su ana ba su uzuri, su kuma wannan karambani suka yi. Nace subhanallah, daga tsakanin malami da wanda yake in ma jahili ne, wa ya fi cancanta ba uzuri? Jahili ko? Sau manyan malaman nan an ba su uzurin wannan kurakuran wanda ya kamata a ce misali bisa kaddara ya kai suka faɗa wannan kuskuren. Abubuwa zahiri. So ina ga matsaloli wanda suke kafiya ga wanda kake cewa bai kashi ilimi ba. Ba akwai mutumin da ya ce in ya mutu a kona shi ba, saboda in Allah ya kama shi zai mai azabar da bai taɓa wani ba, ko ba haka ba ne? Wannan malami ne? Ai jahilci ya kawo ko? Yana ganin an kona shi kenan ya gudu, ya sha. Allah ya tattaro tokar ya ce kun fai kun, sai gashi ya tashi bayan an kona shi din, an sheka abin nan tokar a ruwa da iska, sai Allah ce to dawo, sai gashi ya dawo. To me yasa kai haka? Yace khashyatuka ya rab wa anta a'lam. Ce tsoranka nake ji hisa ne kuma ka san haka. Yace to na gafarta maka. Sai yanzu wannan malami allama ne ko jahili? Jahili ne ko? So wai suka ce wayancan malaman da suka wai su malamai ne, su an ba su uzuri. So ai ina ganin malam masu marasa ilimi su fi cancanta, in ma kun kaddara su wayannan ba malamai ba ne. Haka ka ɗauko irin su Abu Hamid al-Ghazali. Bari ba da misali na ƙarshe. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kowa sai yana da littafi Madarijus Salikin ko? Wanda Madarijus Salikin sharhi ne na Manazilis Sa'irin, baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafin Madarijus Salikin wallafar Sheikhul Islam Abi Ismail Abdullah bin Muhammad Al-Harawi Al-Hanbali As-Sufi. Tofa Al-Hanbali As-Sufi. Kaga kanka ce ma sufi shikenan ai ka mutu kawai. So amma malamai suna duba sufancin ba iri ɗaya ba ne. Akwai sufanci wanda yake na gaskiya, sufancin tsoron Allah da bautar Allah da tsarkake zuciya, ko ba kamar ne? Suka ce as-sufi man safa min al-kadar wamtala'a min al-fikr wastawa indahu adh-dhahab wal madar. Wannan shine sufi. Ce ya sufi man safa min al-kadar, irin sufayen gaskiya kenan ko na da ba yan zaman banza ba irin na yanzu. Man safa min al-kadar, wanda yawan ku daga duk wani datti, zuciyar shi ba datti ba hasada. Wamtala'a min al-fikr, ya cika da tunanin Allah, tunanin lahira. Wastawa indahu adh-dhahab wal madar, Saboda gurin duniya da ka bashi zinari da ka bashi dutse duk ɗaya ne. Akwai irin wannan sufa yanzu? Su kaga a cikin sufayen ma akwai bayan Allah irin na da. Su kaga wannan sufi ne, kuma ya fada cikin kurakure na shatahat sufiya. Shatahat, kaji mutum kamar yana maye, yana wasu maganganu. Amma haka Ibn Qayyim ya ɗauki littafin shi ya zama mai lauya. Ban taba ga inda aka yi lauyanci wajen ba malami kariya ba kamar wannan. A yau in wani malami ya samu tuntube yayi 1 cikin 100, 1 cikin 100 na kuskuren da Abi Dharr al-Harawi, Abu Ismail al-Harawi ya samu, wallahi kila mu ma ahli suna ba lalle mu bashi uzuri ba. Bana tanawa na intaratsa. So bai kamata muna malamai magabata ƙarya ba. In za mu tamora mu ce kawai mun ba mu da magabaci, amma ka zo ka ce ka yi shirme kuma ka ce wai haka salaf suke yi. Ayyu salafin haƙula. Abinda za mu faɗa a wannan majalisin, wallahi faidu ɗugu ne a teku daga cikin katobarar da mutanen da suka yi. Wani abin sai mun kulla ɗaki tukunna za ka sha labari. Wani abin baya faɗo a cikin irin guraren. Katobara mala ce hadha huwa manhajus salaf, wallahu musta'an. So Ibnu Qayyim ya dinga kawo maganganunsa, wasu maganganun ma tuhimu ila alqawli bil hululi wa wahdati alwujud. Akwai maganganun da ma zahirin su zaka iya cewa suna nuni zuwa ga wahdatul wujud, amma Ibn Qayyim ya shiga ya fita ya kawo abiyat duk da ya bashi mafita, ya ce a ba haka yake nufi. Duk da wasu sufayen sun makalkale masa suka ce a a shi ma namu ne, dan gida ne. Yace a ba naku ba ne, namu ne. Wannan abin da ya faɗa kuskure ne a lafazi ba, amma ba haka yake nufi ba. Har yana cewa Shaykhul Islamu habibun ilaina wa haqqu aw al-haqqu ahabbu ilaina minhu, wa kullu man adal ma'sum fa ma'khudhun min qawlihi wa matruk, wa nahnu nahmilu kalamahu ala ahsani mahamilihi. Ce Shaykhul Islam, kaga Shaykhul Islam yake kiran shi. A yau wayannan matasan in aka kuskura aka ji kana yaban wani wanda suka kora, to lalle kai ma zaka bi shi. To ga Ibnu Qayyim yana ce ma sufi Shaykhul Islam, ya ce muna son shi amma mun fi son gaskiya. Yace to yana da shatahat wanda kuskure ne bai kamata yi su ba, amma ya ce yana da maqamat, yana da abubuwan da yi masu girma musamman wajen yakar jahmiya. Domin a babu sifat yana kan aqida ta Imam Ahmad ibn Hanbal, yana cikin masu tabbatar mar Allah da sifofi kamar yadda Allah siffanta kanshi min gairi tahrifin wala ta'til wa min gairi tashbihin wala takyif aw tamthilin wala takyif. Yayi gwagwarmaya da ɗan bidiya na gaske wajen tabbatar ma Allah da sifofinsa. Sun kawo mai hari, sun mai sharri, so amma kuma a babi na suluki kuma ga inda yake. Kisa ka ce alhambali as-sufi, ka san galibin dole gance mai alhambali, to wani zubin kaman ba mazhaba bace ta fiqhu kadai, har da aqida a ciki. So amma kuma a babi na suluk, neman kusanci ga Allah, kuma sai ya yadda da hanya ta sufai. To sai ma yan samu shafahat, har ma malaki cewa wa nahwu hadhihi shafahat allati turja, ya ce wa hadha wajhu kalamihi wa hamluhu ala ahsani almahamil. In ya kawo magana sai mai kyakkyawan fassara wanda ta dace da Qur'ani da Sunna, sai ce wa nahwu hadhihi min ash-shatahat allati turja maghfiratuha bi kathrati alhasanat wa yastaghriquha kamal as-sidq wa sihhatu al-mu'amala wa quwwatu al-ikhlas wa Tajrid at-tauhid. Ce irin wannan shatahat din da wani zubin sufi in ya samu kanshi cikin hal, wani abu da zai ce ma hal, ya kasa mallakar kansa, ya wasu kalmomi da shi ma bai san yana yi ba, yace ana fatar Allah ya gafarta su saboda bi kasaratil hasanat, saboda yawan kyawun ayyuka, domin al hasanati yuzhibuna sayiat. Wannan shine abin da muke kira da muwazana din. Wa yastaghriquha kamalus sidiq, kuma kamala ta gaskiya za ta nutsar da wannan kyakkyawan wannan kuskuren, wasihhatul mu'amala, da gaskiya ingantacciyar mu'amala. Yace da mun fa ba a ba kowa garantin isma ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shatahat din sun kawo fitina tsakanin kungiyoyi guda biyu. Kungiya na farko suka ce duk wanda irin wannan su yi watsi da shi, su nuna da mai zato ta kowace hali, wasu kuma su ƙoƙarin gyara abin. A ƙarshe dai har ya kawo maganar Ibn Taymiyyah yana cewa amaluhu khairun min ilmihi. Yace amaluhu khairun min ilmi, shi wannan malamin aikin shi yafi alkhairi fiye da iliminsa. Kuma Ibn Qayyim ce gaskiya ne, saboda yayi gugurma wajen al'amr bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. So ƴan uwa, wannan abin da muke yi na A hanga nan, a hango can. Idan mutum ya kuskure, a kalli nan, a duba nan, a duba nan, shine su wanda suke ce mai wai biɗa muke. Yanzu wannan abin da nake duk sunan shi biɗa a gurin su, domin wai muwazana nake. Ya zai mutum ya kuskure, ka zo kana so ka mai hukunci, kuma ka zo kana ambatan wani kyakkyawan aikin shi? Ai ka make shi kawai, ka rabke shi. Wai ba a ambatan kyakkyawan aikin mutum, ba ruwansu, in ya je lahira Allah ya san yadda zai. Amma mu dai a nan duniya kana yin kuskure, mun akhta halaka, duk wanda ya kuskure to ya halaka. Bilisani halihim wa bilisani maqalib, duk suna faɗan wannan. So wasu matsaloli ne wanda koda a hankalce idan mutum zai duba zai ga sun dace da fitra, sun dace da fitra. Ba yanda za a yi kace wai idan mutum ya yi kuskure ɗaya ka rusa kyawun ayyukansa. Kamar yadda wani maki cewa sabi akhaka idza khalat minhum isabata bil ghalat wa tajafa an ta'anifihi in zaga yawman aw qasat waqni al wafa'a walau akhalla bima ishtaratta wa mashtarat wa'lam bi annaka in talabta muhadhaban rumta ash-shatat man dha alladhi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat aw ma tara al-mahbuba wal makruha luzza fi namat كالشوك يبدو في الغصون مع الجني الملتقط ولذاذة العمر الطويل يشوبها نغص الشمط واعلم بأنك لو انتقدت بني الزمان رأيت أكثرهم سقط. In dai zaka ce wai turidu muhazzaban, kana neman wanda yake fes yake, to rumta shata, ka nemi abu mai nisa wanda na zalunci. Man dalladhi ma sa'a qattu wa man lahu alhusna faqat. Shin wai waye tun da yake bai taɓa munanawa ba, waye ke da kyakkyawawa zalla? Yace ba ganin ɗabi'ar rayuwa ma, aw ma tara al-mahbuba wal makruha luzza fi namat. Ba ganin a rayuwa ma yanda Allah ya tsara ta, duk wani abu da ake so to an gwama shi da abin da ba a so, ko baka ba ne? Kawo min daɗi zalla a duniya, wallahi babu. In kana neman daɗi zalla sai dai mun je lahira, Allah ya kai mu lahira ya ba mu daɗi. Amma a duniya wallahi duk abin da kaga yana da daɗi to yana da rashin daɗi. Ko da aure ne kai, ko kana yaƙe baki yana cewa ango ka sha guda, za ka gane kurin. Ko baka ba ne? Sai ta ka fito kana tsaki kamar to da hularka ko agogonka. To haka haka duniyar take. Eh, duk wani abu mai daɗi a duniya haka ɗabi, to haka mutum yake. Duk yanda mutum ya kai, likulli jawadin kabwa wa likulli sarimin nabwa. Ba yanda za a yi wata rana takobi duk kaifin sa wata rana sai ya dashe shi. Yace wala zadatul umma wa kashauki yabdu fil ghusuli ma'a al janiy al multaqa. Kamar zaka ga dan ice ne ya nuna, amma kuma bishiyar akwai kayoyi. In kana so ka tsinko wannan dan icen sai ka daure ma suka ta kaya, ko baka ba ne? Wa ya ce wala zadatul umr at-tawil yashubuha naqsu shamat. Ka daɗe baka mutu ba, kai daɗin rayuwa, to kuma akwai matsaloli na tsufa ko? To haka ɗabi'ar rayuwa take. To shi sa zaka ga irin wayannan mutane suna yin kama da kawarijawa da kuma yan shi'a. Littafin Minhajus Sunna to na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gina shi ne gaba ɗaya shi kan muwazana. Wannan littafin yasa dole ne cewa ba muwazana gaskiya, muwazana wajen hukunci so ɗayan biyu ne, ko dai muƙallidi wanda yake kawai ya ji ana, kuma mafi yawanci haka suke, kawai sun ji ana cewa ba muwazana shikenan ba muwazana. Yasa mafi yawancin su in ka sa su a lungu suka ji matsa na dalili sai su dawo hayyacin su, ka gano su cewa ashe wannan ma abin da muke faɗa ya sa mu hankali. Ka ce wanda mutum ya yi kuskure ɗaya shikenan ya tashi aiki. So mafi yawanci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wannan ka'idar ta muwazana ya ba sahabban manzo Allah kariya daga sharrin shi'a. Duk lokacin da wani dan shi'a ce ai sahabi wani yayi kaza, ya kawo ta ruwaya ko ta ƙarya ko ta gaskiya, sai ce to ɗayan biyu ne, ko dai zamto ƙarya ne bai yi ba, yanzu tabbatar mana a ruwayance cewa yayi, to kuma ko da yayi din bisa kaddarawa, daman nahnu la na'taqidu fihim al-isma, ko ba mu cewa sahabbai ba sa laifi, amma suna da kyawawan ayyukan da sun dama wannan laifin sun shanye. Idza balagal ma'ul qullatayn la yahmilu al-khabas, ko baka ba ne? Teku dan an diga mai digon jini ko fitsari ya san ma an yi. Su suna da alhasanat. Shi yasa a wannan littafin na Minhajus Sunna Sheikhul Islam dan ya sai da ya lissafo sababba guda 10, babu lokaci, wanda yake cewa mumahisat ne, ko da mutum ya fada laifi akwai sababi guda 10 wanda Allah ya sanya su dan ya wanke bayansa. To.
To ka san ko da wahala ka ce sahabban manzo Allah duk goma nan sun kuce musu, ko baka ba ne? Ban hum ahzan nas, wasu sabba guda goma da suke wanke mutum ko da ya kuskure din. So a taƙaice yan uwa, wannan shine abin da suke yi. Amma akwai matsaloli guda uku da an ce mu saura minti 10, to zan iya bakin ƙoƙari in takaita su a cikin minti 10 din. Amma an dan mun kare, to fa ziyaratul khairi khair. Matsaloli wanda zaka iya cewa suna da dan kamshin ilimi, suna da dan kamshin ilimi, amma kuma sun ya mutsa takaddu a ciki, su ne maganar huruji, cewa ana huruji tawaye, ko kace mu'amala da shugabanni da musu tawaye, ko kuma su ce ma inkarul alali, da kuma makara ta kungiyanci. So tunda alhamdulillah, ka san idan mutum ya ce ga ni dan gida kaza ne, yana da wahala ka gane dan gidan ne ko ba dan gidan ba ne ko? Amma mutum ya ce shi bai da gida, to kaga yana da wahala ka san inda zaka kai shi. So tunda sun ce manhajin magabata suke bi, ko baka ba ne, haka suke cewa ko? To shikenan, bari mu ɗauko matsalar al-inkarul alani, yin ma shugabanni nasiha, ba zagi ba, dan kawai ne zai ce zagi, nasiha a fili. Su a gurin su wannan matsala ce ta aqida. Ahlus sunna suna da aqidar su a wannan babu. An gane ko? Su abin da suka ce wai manhajin magabatan da suke tallatawa wai ya haramta kwata-kwata idan shugaba ya yi kuskure ka fito fili ka ce ya yi kuskure, kowane irin kuskure ne, sai dai kai da shi. Idan kai haka kuma to ka yi aikin khawarijawa, ka zama ba khawariji, ka fita daga sunna. Malaman sunna kuma suka ce a'a, wannan mas'alar mas'ala ce ta fiqhu da kuma akwai dalilai mabambanta akai. Suka ce suna ganin ba laifi ba ne, akwai nau'in laifin da idan shugaba yana yi bai kamata ka fito ka mai nasiha ba, kamar laifin da shi kaɗai ya shafa, bai shafi kowa ba, kama ce yana shan giya ko yana zina ko, kaga wanda bai shafi kowa ba. So kamar yadda ko da abokinka ne ya laifi, ba za ka zo kan mimbari ka ce to jama'a yau akwai wa'azi na musamman kan wani, ba za ka yi haka ba. So shugaba min babu aula ka rufa mai asiri saboda matsayinsa. Amma idan shugaba ya kawo wata doka ko ya yi sakaci ko ya yi wani laifin da ya shafi al'umma ko ya shafi addini, misali kamar shugaba zai ce to daga yau ya sa doka, Allah kiyaye mu da wannan dokar, ya hana mata sa hijabi in za su shiga makarantun gwamnati. Yanzu wannan laifin shi kadai shafa ko ya shafi ayyanmu gaba ɗaya? Ya shafi kowa. To su a gurin su wannan din ma kai shiru, sai ran da Allah kai ka can Abuja in shugaban kasa ne ko kuma gidan gwamnati, sai ka kama hannun shi ka ce to abin da kai fa bai daidai ba. Yau bayan ka yi wata ɗaya kana neman approval na kana son ga shugaban kasa ko in ya ga dama ka gan shi, dokar tana nan tana yawo. Suka ce wai haka ake. Akwai hadisin da suke kawowa, duk da akwai rigingimu tsakanin masana hadisi game da ingancin hadisin da kuma rashin ingancinsa. So amma abin da muke ce musu, akwai ayyuka na sahabbai, babu lokaci da sai mu kawo su, suna nan a rubuce, sun fi 10 wanda sahabbai ne fa, sahabban ba su ba ne salaf din. An samu shugabanni sun yi kuskure a fili, sun ce musu kun yi kuskure. Yasa Sheikh Usaimin da aka tambaye shi suke cewa a wannan matsala din ana duba maslaha ne. An gane ko? Idan an ga cewa yi mai nasiha a fili din zai iya gusar da wannan mummunan aikin, kuma za a samu kawo kyakkyawan aiki, ya ce to a mai nasiha a fili. Amma idan an ga cewa in an mai nasiha a fili din ba zai ji ba, ƙila ma ya ƙara takabburanci da jabberanci da zalunci, to wannan maslaha sai a yi shiru. Kaga shi kadiya ce ta mene? Ta maslaha, ba ma gana aqida bace. Haka Imam Nawawi shi ma bayan kawo hadisin Usama da aka ce ba za ka ma Usman magana ba, ya ce ai na mai magana a sirri, ko kuna so sai na zo fili na ce mai na mai magana ne. Yace wannan yana cewa ashe in za mu shugaba nasiha abin da yafi a mai nasiha a fili. Yace wannan fa idza amkana, in fa zai yiwu kenan. Kaji tun a wancan zamanin, ka san wancan zamanin yanda gidajen shugaba bai da wahala shiga ko? Amma yanzu ka ce kana son ga shugaban kasa yaya? To tun a wancan zamanin ce hadha idza amkana, maganar tana na cikin Sahih Muslim, sharh Sahih Muslim, babu uqubati man ya'muru bil ma'ruf wa la ya'tihi aw wa yanha 'anil munkar wa ya'tihi. A wannan babun Imam Nawawi wannan magana ya kawo hadisin Usama.
Sai ce haza idza amkana, in zai yi, ya ce to idza lam yumkin, idan ba zai yi ba fa, ya ce fal yunkir alaniyatan hatta la yadi al haqq. A fito fili ai inkari, a ce abin da gwamnati za ta yi ɗin nan ba daidai ba ne, saboda kada gaskiya ta tozarta. Gashi ana barna, mu ko mun ji shiru, har yanzu ba a samu an je wajen shugaban kasa ba. Wani zubin kafin ku je ku gan shi ma barnar ta an garga an gama ta ko? Ba zan manta ba, akwai lokacin da aka so a yi a gina gidan village na yan fim a Kano ko? Yawwa, ta yaya aka hana wannan abin nan din? Kama hannun Buhari aka yi? Ko akan mimbari? Akan mimbari ko? Kuma na tabbata ba wai zagin Buhari aka yi ba ko? Akan mimbari aka ce ba daidai ba ne, ba ma so mu muka yi zaɓi. Shi yana kuma aka fasa. So da an ce an yi shiru sai na ga Buhari, lalle da yanzu an yi wannan village. So shine kaga malamai kenan na Allah masu hankali suka ce maslaha ce. So amma sun ce wannan aqida ce. To tambayar da muka aje musu shine, tunda da mun an ce magabata ake bi, ashe magabata sun san da magana kenan ko? Idan dai magabata sun san abin nan, to muna so su buɗo mana littafi cikin littattafan magabata din, ko magana wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'in ko su Ibnu Taymiyya ko su Ibnu al-Qayyim ko su Imamu Ahmad, wanda ya ce inkarul alani. Kai ni fa a zatona a dan gajeren karatuna da bita kara karya ba, kun ga lafazin al-inkarul alani shi karan kanshi ba shi a littafin magabata. Wannan islahin ba shi kanshi bid'a ne in sah al-inkarul alani shi kanshi islahin wallahi wanda suka kirkiro shi. To amma mu ni ban ce babu ba, na ce ni dai ban gani ba ko? So a kawo mana inda suka ce wannan saba yi ma shugaba nasiha a fili aiki ne na khawarijawa, manhajin khawarij ne, kuma duk wanda ya haka ya saba ma sunna, ya zama ba khawariji. Ko kuma a littafi ɗaya na aqida da suke rattafo aqidun Ahlus sunna wal jama'a ko suka ce daga cikin aqidun Ahlus sunna ba sa ma shugaba inkari a fili, wannan aqida su ce aqida. In ka kawo wannan hadisin man arada an yasabi sultan la yakfi, ina so in takaita musu aikin ne la yakfi, domin ba manhajin magabata shine ka kawo hadisi kuma ka mai fassara irin fassarar da magabata suka yi ko ba kai ka kirkiro fassara ka bashi ba. To a taƙaice wannan matsala ta farko kenan. Sai matsala ta biyu za mu wuce ta matsalar yi shugaba tawaye. Wannan matsalar Ahlus sunna sun ce bai halatta a shugaba tawaye ba, wala nara al-khuruj ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru. Ko ba mu da ganin cewa ya halatta a shugabanninmu tawaye ko da sun yi zalunci. Wannan ba mu yadda da wannan ba. To amma ita wannan aqida ina so, wannan magana ina so yi ne dan mu yi qiyasul aula. To hatta wannan din fa da kuke gani, kaga dai ka ɗauki makami ka yaki shugaba bai halatta ba. Amma hatta wannan din fa malamai magabata wannan kadai bai sa su ce ma ka zama ba kawariji kai ba Ahlus sunna ba, sai in ka hada da aqidin kawarijawa din. Shi ma muna bin su bashi su kawo mana guri ɗaya inda magabata ba sa bambancewa tsakanin al-bughatu da khawarij. Ibn Taymiyyah gashi ne ya ce lallai magabata jumhurus salaf min ahli al-hadith suna bambancewa tsakanin al-bughatu da khawarij. Yace kai abughatu ma akwai wanda sun fi alkhairi fiye da shugaban da suka mutawaye. Yace ba inda manzon Allah ya ba da umarni a yaki bugha. Allah cewa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Su wanda suka ma shugaba tawaye matakar ba khawarijawa ba ne, sulhu ake yi. Ba inda aka ce a kashe su. Amma su wayannan su da kai abin da za su ce kai yanzu ba khawariji ne. Ka san mutum ya ce ba khawariji fa ya halatta jininka kenan ba. Ya ce kai yanzu a kashe ka, an kashe ka akwai lada kenan. Domin manzo Allah ya ba da umarni a kashe su. Yace uqtuluhum fahum sharru qatla tahta adim sama. So Ibnu Taymiyya yayi magana mai tsawo a nan a cikin Minhajus Sunna. Yace lallai magabata suna bambance tsakanin bugatu da khawarij. Yace ba inda aka ba da umarni wai dan mutun yayi tawaye ku dan mun haruwa da Allah dan guri ɗaya ne, bari dan karanto muku shi. Yace wa jamhuru ahli al-ilmi yufarriquna bayna al-khawarij al-mariqina wa bayna ahli as-saff ahli al-jamal wa Siffin wa ghairi ahli as-saff ahli al-jamal wa Siffin mimman yu'addu min al-bughat al-muta'awwilin. Yace wa hadha huwa al-ma'ruf an as-sahaba wa alayhi amatu ahli al-hadith. Yace jamhurin malamai da sahabban manzo Allah suna bambancewa tsakanin khawarijawa da wanda suka shugaba tawaye. Yace duk wanda ya ce ba haka ba to yana ƙoƙarin hadawa tsakanin man kharaja an shari'a da kuma wanda kharaja ala malikin muayyan.
Su khawarijawa fa, ku gane wani abu, sun yi khuruji ne ga shari'a gaba ɗaya, ga al'umma gaba ɗaya, sun ba al'umma gaba ɗaya tawaye, duk wanda suka samu kashewa suke, ba wai shugaba kaɗai ba. Yace amma man kharaja ala malikin muayyan, ya ce wa amma alqitalu liman lam yakhruj illa an ta'ati imamin muayyan falaysa fi an-nususi amrun bidhalika. Amma yaƙin wanda bai kangare ba sai ga shugaba ƙwaya ɗaya kawai, to ba nasin da ya ce a yaƙe shi, cewa akai asulu ko ina ka ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Yace sai idan an yi sulhun ne suka ce ba su yadda ba ne za a yaƙe su. Yace qitalu man kharaja an ta'ati malikin muayyan wa in kana qaribun minhu aw mithluhu. Yace ba inda a sunna aka ce a yaƙi wanda yema shugaba ɗaya kangara, wanda wannan shugaban kila irin shi ne ko kuma ma ya fi shi daraja. So wannan a taƙaice kenan. So shi ma in ka duba abin nan Al-Mughni Ibn Qudama, shi ma ya kawo kashe-kashen wanda suka yi tawaye. Ina ƙara faɗi cewa tahri mahallun niza ba wai halaccin kurujin ba. Kaga zo ka bata mana lokaci kana kawo mana maganganu, duk mun san da su. Bai halatta ai shugaba tawaye, bai halatta in dai musulmi ne, illa an nara kufra ne ba wahan ko. Amma muna magana cewa shin duk wanda yayi tawayen ba khawarije ne? Waye faɗa ka cikin magabata? Shine muke jira. So sai matsala ta ƙarshe shine ƙungiyanci. Sukan yi amfani da wannan lafazin su ce fulani hizbi, dan ƙungiya ne, shikenan sun gama da kai. In ka ji sun ce ma hizbi ɗin nan fa, to sun fa gama da kai. Su a gurin su ko baka ba ne, kai dan bid'a ne wanda ba a shakka kan bid'a. Babban su yana cewa cikin abin nan shi, yana cewa wallahi, Majmu'u Rasail wa Fatawa Shaykh Rabi al-Madkhali, yana cewa wallahi nahnu nara al-hizbiyyina mubtadi'a, qad yakunu fil hizbiyyin man huwa sharru min al-mubtadi'a wal iyad billah. Yace mu muna ganin ƴan ƙungiya ƴan bid'a. Yace fa ana ra'a fi ra'ayi anna kull hizbi mubtadi'un sha'u am abu. Ce shi a ra'ayin shi duk dan ƙungiya dan bid'a ne, ko sun ki ko sun so, ko kun ki ko kun so, ko yan bid'a ne. Da ƙarfi sai an mai da kai dan bid'a. Haka shi ma ya Najmi an tambaye shi, shin hal kullu man kana fi hizbiyya mubtadi wa kharij min ahli sunna wal jamaa? Yace na'am, li anna al hizbiyyata hiya bid'atun nafsuha, hiya bid'atun nafsuha. Yace yayi ƙungiya ita karan kanta bid'a ce. To mu kuma muka ce badda a mutum da kungiyanci shi ma bid'a ne. Ka ce mutum dan bid'a ne saboda yana ƙungiya, wannan din bid'a ne. Ba inda salaf ba wannan kalmar hizbiyyan ma ina take a cikin littafin magabata? Mun san kalmatul hizb lafzun mujmal. Aida ta magabata, duk wani lafazi mujmal to ana yi tafsiri ne, ba a hukunci da shi a jumlance a kowane babi. Yustafsal, me ake nufi? Akan kalli ma'anar ne. Domin me ma'anar alhizb? Akan ce hazaba wa hazzaba. An ce hazzaba alqawm, ma'anar shi jama'ahum wa qawwahum wa shadda minhum. Al-Khalil ibn Ahmad cikin Kitabul Ain yana cewa tahazzaba alqawm ma'anahu tajamma'u, wa hazzabtu ahzaban ma'anahu jamma'tuhu. Shi ma'anan hazzaba ƙungiya shine haɗuwa. Yanzu nan a hada muke ko ba hada muke ba? To wannan shi ake ce ma ƙungiya, idan mun haɗu akan wani abu. An gane ko? So idan ma'anan haɗuwa ƙungiya shine haɗuwa akan wani aiki, so lafazi ne mujmal. Kisa shari'a ba inda shari'a ta zarge shi mutlaqan ko kuma ta yabe shi mutlaqan. Kai tsaye a ce ƙungiya a haɗu bai dace ba ko kuma ya dace. A'a, za akan kalli me ya haɗa ku ko? Allah ce ulaika hizbu shaitan, ala inna hizbu shaitani humul khasirun. Da ka ƙara gaba kuma suka ce ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Kaga lafazi ne mufassal ko baka ba ne? Sai mu kalli me ya haɗa mu. Idan alkhairi ne ya haɗa mu, muka ce ku zo mu gina masallaci, ku zo mu haɗu mu yi wa'azi, ko baka ba ne? Ba shi ba ne ƙungiya. To yanzu muna so mu yi wa'azi, to ai kuma sai ya zama muna da shugaba, kuma muna so mu sakata muwala, to sai gwamnati ta yarda da mu. To gwamnati ai ba ta yarda da mu ba sai mun yi rijista. To in za mu yi rijista sai mun ce ga shugaba, ga sakatare, ga PRO, ga kaza, ga kaza. To yanzu muka yi haka, to wannan shine ƙungiya. Me ya haɗa mu? In alkhairi ya haɗa mu, ya shiga cikin ta'awunu alal birri wat taqwa. Idan kuma sharri ne ya haɗa mu, ya zama wala ta'awunu alal ithmi wal udwan. Wannan shine a taƙaice. Amma ka ce kawai dan ƙungiya ne, ai hizbi ne, Wannan hauka ne a ilmance, ba inda magabata suka yi wannan. Ka kawo lafazi mujmal kawai ka dinga jefa mutane da shi. Yasa malamai manya-manya asbat kamar su Ibn Baz, bari mu dan karanto ku mun haƙuri, an ce minti 2, amma da Allah ku yi haƙuri saboda mu yan izala ne, ko ba haka ba ne aka rama kan? So dole mu kare kanmu da kyau. So shin tunda wannan lafazin bashi a da, to dole za mu tambayi malaman mu na zamani. Sheikh Abdul Aziz bin Baz an tambaye shi cewa tujadul jama'at al-kathira ad-da'iya ila al-haq. Bari dan takaito kanshi. Yace yatasaalu kathirun min ash-shabab an hukm al-intima'i lil jama'at al-islamiyya wal iltizam bi manhaj jama'atin mu'ayyana duna siwaha. Matasa da dama suna tambaya mai hukuncin al-intima, ka je ka shiga zuwa ga wata jama'a. Mai jama'a shine ƙungiya ko wasu kungiyoyi na musulunci, ka lazumci manhajinsu, ka ce ba ruwanka da kowa, ya halatta? To ga fatawar Sheikh Abdul Aziz bin Baz a cikin Majmu'u Fatawihi, yana nan da lambar komai da komai. Yace alwajibu ala kulli insan an yaltazima bil haqq. In dai lazimta ne, to wajibi shine ka lazimci gaskiya. Qala Allahu azza wa jalla wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alla yaltazima bi manhaji jama'ati, ba zai lazimta ma kanshi manhajin wata jama'a bai ce ba zai bari ba. La ikhwanul muslimin wala ansarus sunna. Ko ikhwanul muslimin ka ce kai su karke banda su ba kowa, ko izala izala zalla. Walakin yaltazimu bil haqq, sai dai ka lazimci gaskiya. Mana gaskiya ita a ce riƙe wata duru ma haisu maza haisu darat. Ku saurari wannan. Yace wa idan tasaba ila ansaris sunna, amma idan mutum ya jingina kashi zuwa ga ansarus sunna, wa sa'adahum fil haqq, ya taimake su a gaskiya. In tasaba ko me wannan in tasaba? In tasaba ka shiga kenan ko ila ansari sunna ko ya taimake su a gaskiya. Yace au ila al ikhwanil muslimin, ko ya shiga cikin ƙungiyar ikhwanul muslimin a yadda su, ya ce wafaqahum ala al haqq, ya dace da su akan gaskiya, min duni guluwin, ba tare da ya guluwi ba, wala tafrid, ba tare da wuce gona da iri ba, fala ba'asa. Wanda ce babu wani laifi idan tasaba, in ka shiga ƙungiya abin da suka yi da daidai ka taimaka musu a yi da kai. Za a gina masallaci a yi da ni, za a gina makaranta a yi da ni, za a yi wa'azi a yi da ni, ran da za a yi wata bidiya ka ce a ban da ni. Yace wallahi bala ba'as. Kun ji jama'a, duk mai son shiga izala ya shigo, fala ba'asa ko babu laifi. An tambaye shi a wani gurin kuma ake ce mai hal wujud aljama'at wal Ahzab fihi khairu lil muslimin, wujudu hadhihi aljama'at al-islamiyya fihi khairu lil muslimin. Shin wai a ce cikin garuruwan musulunci akwai kungiyoyi na addini, lihtidan ash-shabab wa tarbiyatihim ala al-islam, dan a tattaro matasa a musu tarbiyya ta musulunci, irin wayannan ƙungiyoyin alkhairi ne a garuruwan musulmi ko sharri ne? An tambaye Sheikh Abdul Aziz bin Baz, shi ma wannan fatawar yana cikin fatawa ta ulama al-balad al-haram. Fa qala, ya ce sai ya ce wujudu hadhihi al-jama'at al-islamiyya fihi khairun lil muslimin. Yace samar da irin wayannan jama'at din kungiyoyi na musulunci akwai alkhairi wallahi. Yace walakin alaiha an tashhida fi idahi al-haqqi ma dalilihi, ya kamata wayannan ƙungiyoyin su yi ƙoƙari wajen bayyana gaskiya tare da dalili, wa alla tatanafar ma'a ba'dha, kada ya zama suna ainihin yakar juna, suna kin juna, wa an tashhida fi ta'awun bainaha, kuma ta yi ƙoƙarin taimakekeniya tsakaninta, wa an tuhibba ihdahuma al-ukhra. Kaga wannan yana cewa akwai ƙungiyar fiye da ɗaya kenan ko, kuma ɗayan ƙungiyar ta so ɗaya. Watan sahalaha, ta mata nasiha in ta yi kuskure, watan shura mahasinaha, ta yaɗa kyawun ayyukanta, wa tahrisu ala tarki ma yushawwish bainaha wa bain ghayriha, kuma ta yi kwaɗayin ganin cewa ba ta yi wani abu da zai ɓata alaƙa tsakaninta da wata ƙungiya ba. Na ƙarshe ku yi haƙuri saboda an kira suna nan, aka ce fil alamin Islami yau iddatu firaq wa turuq sufiyya. A duniyar musulunci a yau akwai ƙungiyoyi da dama. Hunaka jama'atu tabligh, akwai wanda suka ce musu kansu yan tabligh ko al ikhwanul muslimin, akwai ikhwanul muslimin, as-sunniyin, akwai shi'a. Fama hiya al jama'atu allati tutabbiqu kitaballahi wa sunnati rasulih? Shin a cikin wayannan wata jama'a ce take dabbaka littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan fatawar ta lajnar da'ima ce. Akwai Abdullah bin Qu'ud, akwai Abdullah bin Ghadiyan da Abdul Razzaq Al-Afifi da Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, su suka yi wannan fatawar. Suka ce aqrabul jama'at al-islamiyya ila al-haqq wa harasuha ala tatbiqihi ahli sunnah. Mafi kusancin jama'o'i da gaskiya da wanda suka fi kudayin yin aiki da ɗaba gaskiya su ne ahli sunna.
Su wai Ahlus sunna ce wa hum ahlul hadith, su ne ahlul hadith. Wa jama'atu ansari sunna, sai jama'atu ansari sunna, thumma al ikhwanul muslimun, sai ikhwanul muslimin. Wayannan guda uku da suka ambata suka ce wa bil jumla, a dunkule dai, fa kullu firqatin min ha'ula'i wa ghayrihim fiha khata'un wa sawab. Dukkan wayannan guda uku da ahlul hadith din, jama'atul ansar da ikhwan din, cikin su akwai kuskure akwai daidai. Sai suka ce fa alaka bit ta'awuni ma'aha fi ma indaha min as-sawab. Ya kamata, ya halatta kai ta'awuni, kai taimake kina tsakaninka da wayannan abin da suka dace. Wajtinabi ma waqa'at fihi min akhta ma at-tanasuh wa at-ta'awun 'ala al-birri wat taqwa, kanisanci abin da suka fara na kurakurai tare da taimakekeniya da kuma nasiha da kuma ta'awun 'ala al-birri wat taqwa. Idan mun tattaro wayannan fatawoyin, kun ga ya halatta kai ta'awuni, ka shiga ƙungiya, amma ba za ka yi takalidanci ba ko babu ta'assubanci. Ya halatta kuma kana waje, amma in an zo aikin alkhairi kai ta'awuni da su. Amma su wayannan cewa suka yi man duk wanda ya taimaki ɗan bid'a ko ya shiga cikin su ko sara fi rikabihim, shi ma ɗan bid'a. Fatawa tana nan saboda babu lokaci. Saboda abin da ba a so a bid'a abubuwa guda biyu ne. Abu na farko ya zama abin da ya ta ba a bid'a ba a ƙungiya ko abu biyu ne. Abu na farko ya zama abin da ya tara kuɗin ba gaskiya ba ne. Me ya tara ku? Sai a samu abun aikin banza ne, to wannan bai halatta. Amma matuƙar abin da ya tara mu alkhairi ne, to taruwan mu da sa shugaba da PRO ba laifi ba ne. Abu na biyu ya zamto kuna ta'assubanci ga ra'ayinku, kuna kulla alwala'i wal bara akan wannan ƙungiyar. Kana ganin in dai mutum bai shigo ƙungiyar ba to shi aikin banza yake. So ba wanda kake ƙauna kake so sai wannan dan ƙungiyar. Kuma dan ƙungiyar ka duk abin da daidai ne saboda yana tare da kai. Wanda bai da ƙungiyar kuma duk abin da ya ba daidai ba ne in dai bai saba mu ƙungiyar ku, to wannan shine ba a so. Amma in dai ƙungiya ta kuɓuta daga haɗuwa akan barna, ta kuɓuta daga ta'assubanci akan ra'ayyuka, ta kuɓuta da ganin cewa duk wanda bai tare da ƙungiya ta shi ba aiki yake ba dawa yake ba, to ba abin da ya hana wannan yana shiga cikin umumin wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sadaka ƴan uwa, wannan shine a takeice abubuwan da ya shafi wannan ƙungiya na masu ƙoƙarin ba da malamai, ko sun ma riga sun ba da ba ƙoƙari suke ba, sun riga sun ba da malaman sunna da kuma abubuwan da suke ƙoƙari su riƙe. A taƙaice muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mana malaman mu. Ko shakka babu wannan masallaci dole idan muka zo cikin shi malaman mu na sunna addu'a, domin ba inda ba ji duriyar da'awar sunna ba daga wannan masallacin a Najeriya gaba ɗaya ko Afirka ta Yamma. Babban malami Sheikh Jafar Mahmud Adam da ya rasu, Allah ya ji kanshi mai rahama. Malaman mu na sunna kuma da su Sheikh Abdul Wahab Abdullah da su Sheikh Dr. Muhammad Thani da su Dr. Muslim ga su tare da mu, da sauran malaman na sunna da suke ba da gudunmawa a nan masallaci, Allah ya tsare mana su. Mu dai muna da yaƙini malamai ne na sunna. Malaman fiqh kuma sun ce al-yaqinu la yazulu bishak. To ba za ka mana hayaniya da ashar ba, kawai sai mu bar malaman sunna mu riƙe ka. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amun haƙuri na dan yi khuruji. Assalamu alaikum. Idan na tashi ko?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Nur Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya sanya a cikin mizan hasanatuk irin waɗannan gwalagwalai masail na ilimi da malam ya mana warwara filla filla, bayani dalla dalla akan waɗannan masail ɗin. Ba abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ya saka malam da alkhairi. Watan su waɗannan mutanen da malam ya yi ta mana bayanin su haka a dunkule, a sharrin su ‘yan uwa ya wuci duk yadda ake tunani. Yanzu dai a nan ƙasan sanin kowa ne, ka kalli irin shekarun baya, irin shekara 40 baya ko abin da ya sama da haka, kowa ya san gargajiyanci ne da bid'anci da shirka da abubuwa da dama wanda su suka watsu a ƙasan, musamman ƙasan Hausa. Amma da taimakon Allah subhanahu wataala da kuma tsayawa da jajircewa da irin malamai suka yi a wannan ƙasa, ta haka suka ringa yaƙar bid'a, suka ringa yaƙar shirka, har Allah subhanahu wataala ya sa har sunnan annabi ta watsu.
Kuma ta shiga kowane loko da sako na wannan ƙasa. Wannan aikin da malamai suke da ƙungiyoyinmu suka yi, kowa ya gani, kowa ya shaida. Har a 'yan shekarun baya-bayan nan, babban malaminmu Sheikh Ja'far rahimahullahu ta'ala, kowa ya san irin jajircewa da ya yi, da irin gwagwarmaya da ya yi, da irin tsayawa da ya kai da ƙafa, wanda ƙarshe ma rayuwarsa ga baki ɗaya ta tafi akan wannan turbar. Ya bayar da rayuwarsa wajen yaɗa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba irin barazana da malam bai gani ba a rayuwarsa, amma ya tsaya ya jajirce. Alhamdulillah, malam ƙarshe ya yi kyau. Don duk wani mumini abin da yake fata shine a ce Allah ya mai cikawa irin na malam. A ce malam mutum ka mutu kana sujjada a ranar Juma'a, kuma kana limancin sallan asuba a lokacin Allah ya ɗauki ran malam. Baya da rayuwa da ya tafiyar ga baki ɗaya wajen kira zuwa ga sunna, wajen tafsirin Alkur'ani mai girma, koyar da hadisi, koyar da ilimin buka kala kala. Duk wanda ya san Malam Jafar ya san malam bai da hutu. Rayuwarsa ga baki da ta tafi wajen karantar da mutane da kira zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma irin waɗannan yara 'yan taratsi, tambaɗaɗɗu marasa albarka, ba su da aiki sai diga suka ɗauka suna saran da'awan malam. Ƙarshe ma suna cewa malam ɗin shi ma ɗan kaza ne, ɗan bidi'a ne, kaza kaza da sauransu. To kun ga dai malam, alhamdulillah, kowa ya ga ƙarshen malam, sai da a ce alhamdulillah. Mu da muke raye, mu ne ba mu ake tsoron ƙarshen mu, amma malam alhamdulillah, a zahiri ƙarshen malam ƙarshe ya yi kyau. To amma waɗannan 'yan taratsi ba su da aiki sai ruguza da'awar da su malam suka yi, da ƙwaƙulo da zaƙulo kurakurai da su malam suka yi, suna watsawa, suna zagin su, suna cin mutunci, suna munana maganganu a kansu, kuma wai hakan da sunan cewa su ne Ahlus sunna wal jama'a. Haka malamanmu da suke raye irin su Sheikh Abdul Wahab, irin su Dr. Muhammad Thani da sauransu, kamar yadda malam da yayi bayani. To malam yayi bayani filla filla, Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi. Ina ga kai tsaye za mu tafi zuwa ga malami na biyu, zai mana ta'aliki a daga minti 5 zuwa minti 10. Wannan malamin da zai ta'aliki shine Injiniya Usman Ibrahim, wanda malamin daga garin Zaria yake, kuma lecturer ne a jami'a ta ATBU wacce take garin Zaria. Oh, ABU, oh, ATBU shi ta garinmu da ke faɗa. Malam Ibrahim Usman, Injiniya Ibrahim Usman. Don haka dai muna fatan Allah saka malam da alkhairi, ya tattaki da garin Zaria ya zo birnin Kano ko? Mana ya baro Zaria zo birni. Kuma alhamdulillah, malam zai gabatar mana da nasiha da kuma ƙarin bayani. Muna fatan Allah ya datar da malam, kuma Allah saka mai da alkhairi. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن عمل بسنته إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, malamina ya gabatar da bayani mai faɗi, wanda bayaninsa za mu iya summarizing ko dunkule su zuwa abubuwa kamar uku zuwa huɗu. Malam ya fara bayani kan yadda ake mu'amalantan kusakuran malamai, ta yanda su malamai ba wai da zaran malami ya yi kuskure kawai za ka rusa shi ko ka rusa aikinsa ba. Akwai abubuwan da ake dubawa kafin a kai ga matakin haka. Haka ɗin ma in ka kai matsayin ka yi wannan, ka aikata haka ɗin kenan, ba ƙaramin ɗalibin ilimi ba. Saboda yana yiwuwa kai abin da kake ganin kuskure ne ba kuskure ba ne. Saboda sharaɗi ne kafin ka yi inkarin munkari ka kasance kana da ilimi kan cewa wannan abin munkari ne. Malam ya yi magana kuma kan al'inkarul alani da yanda wasu suke wuce gona da iri a wannan mas'alar. Daga ƙarshe kuma sai malam ya yi wasu bayanai. To zan taƙaita bayani na kan dai al'inkarul alani da an-nasiha. Abin da tahqiqin malamai ya tabbatar shine akwai bambanci tsakanin an-nasiha da al'inkar da at-tashhir. Suka ce an-nasiha Ba ga shugaba ba, ga ɗaiɗaikun mutane ma, al'aslu fihi shine an yakuna sirran. Duk wanda za ka yi ma nasiha, ka keɓanta da shi ka yi nasiha, ba shugaba ba. Shi kuma inkari, Sheikh Saleh Ali Sheikh ya ce inkari kuma al'aslu fihi an yakuna alanan. Wannan a sharhin arba'una da ya yi. Ya ce saboda in ka duba za a gan cewa hadisai da suka zo da lafazin nasiha da waɗanda suka zo da inkari kowanne na babin shi ne. Kuma akwai bambanci dama tsakanin nasiha da inkari. Saboda shi nasiha ta wata fuska nasiha ta fi inkari faɗi. Wani lokaci inkari na iya kasancewa nau'i ne ko wani hali ne na nasiha. Suka ce ana nasiha, ana inkari ne kan abin da akwai nasi yanke ko ijma'i cewa munkari ne. Amma nasiha kana iya mutum nasiha kan abin da yake mustahabbi ne ko mubahi. Shi yasa ma zaka ji suke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Amma kuma in munkari ne fa dole a yi inkari. Shi yasa Imamul Ghazali ya buga misali, ya ce yanzu nan da ya ce inkari da yanzu nan zaka gan mahaukaci da mahaukaciya suna zina. Yace kaga yanzu nan ba aikata ma'asiya ba saboda babu taklifi a kansu, amma kuma aikin munkari ne, so wajibi ne ka hana su. So idan ka kalla wannan fuskan za a ga akwai fa'ida ciki. Idan muka dubi nasiha, kamar yadda na ce, nasiha ta fi inkari faɗi. Nasiha a ta a matsala ta saɓani da ijtihadi, kana iya ma mutum nasiha cewa ya yi ƙoƙari ya fita daga saɓanin malamai, wannan babin nasiha ne. Amma da ƙauli ɗaya ne, to dole ka yi inkari. Shi yasa suka ce al-Khattabi ya ce an-nasihatu kalimatun yu'abbaru biha an jumlatin hiya iradatul khairi lil mansuh lahu. Cewa nasiha kalma ce da take nufin ƙoƙari ko wani yunƙuri da kake yi na nufin alkhairi ga wanda kake ma nasiha. To idan muka duba hadisan da suka zo kan nasiha, kaman hadisan Abu Ruqayya, Tamim bin Aus ad-Dari, addinu nasiha. Idan muka duba wannan hadisin za mu gan cewa ya game kowa. Ya yi magana kan a'imma dan wa ammatihim. To aka ce me yasa aka keɓance a'imma? To dan a yi takidi kansu saboda matsayinsu. Amma asali a nasiha ga kowa ba masu ba shine a yi sirri. Shi yasa Ibn Rajab ya ce wa kana salaf iza aradu nasihata ahadin wa'azuhu sirra. Cewa salaf sun kasance in za su yi nasiha ga mutum suna yi ne mai a keɓance. Hatta qala ba'duhum man wa'aza akhahu fima bainahu wa bainahu fa hiya nasihatu, wa man wa'azahu ala ru'usin nasi fa innama wabbakhahu. Yace duk wanda ya nasiha ga dan uwansa a keɓance to wannan nasiha ce, amma an kai ala ru'usin nas to wannan kaman ka tozarta shi ne. A zuwa ƙarshe kuma na san duk mun san baitin nan na Imam Shafi'i da yake cewa ta'ammadni bin nasihati fi infiradi wa jaddibni nasihata fi jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idza lam tu'ta ta'a. To za mu ga nan wajen ba game da shugaba kawai ake magana nan wajen ba. To wannan nasiha kenan. To shi yasa idan muka zo wannan hadisin da taƙiƙi dai na malamai shine hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin na man arada an yansa li sultanin taƙiƙi bai inganta ba, amma suka ce idan ma ya inganta to ana takidin abin da dama aka yake ne saboda matsayin shi shugaba. To amma inkari fa, Suka ce idan muka zo kan inkari, inkari an bayyana salon shi a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Anan ne Sheikh Salih Ali Sheikh ya ce kenan a duk inda ka ga munkarin a nan zaka canza shi. Shi yasa inkari ya ce al'aslu fihi an yakuna alanan, asali kenan ga inkari. To in ka duba babin inkari kuma hadisan da suka zo kenan ba za ka samu wani hadisi da ke magana nasiha kan aka ba. To shi kuma tashhir, me ya tashhir? Shine kamar misalin da malam ya ba da, abin da yake banci yake da alaka da shi shugaba zallan kansa, kamar mashayin giya ne ko mazinaci ne, amma wannan kuma bai shafi al'umma ba, kuma ba wai yana yi a fili ba ne inda kai zaka gani. In ya a fili dole kai inkari, ya zama munkari yanzu. Amma yanzu kana da labari wani abokinka yana shan taba, ko ka hango shi, to a nan wajen ba za ka zo fili kana magana ba, a ta abokin naka tashhir ka masa, ba nasiha ba, ba inkari ba. Ka zo kan mimbari, ai mashaya giya ne kaza kaza da sauransu. Amma munkari da ya yaɗu a gari ya shafi kowa, to wannan za ka yi inkarin shi. Kuma wannan shine abin da aka gani a rayu a abin nan aikin magabata mafi yawansu. Za a ga inda suka ga munkari nan suke inkari. Kuma ƙoƙarin bambanta inda cewa a gaban shugaba ko a bayan shugaba, a ta bayan shugaba akwai nusus da suka nuna zahirin suka nuna a bayan shi akai. Misali a gurguje na a gaban shugaba shine wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri a sallan Idi ne ko, da shugaba ya fito da mimbari ya yi ƙoƙarin gabatar da hutuba kan sallah, wani mutumi ya tashi ya yi masa inkari. A nan wajen Abu Sa'id al-Khudri ya ce amma wannan mutumin ya sauke nauyi. Kaga nan wajen me ya goyi bayansa. To a nan ne ya ba mu wannan hadisin, ya ce saboda manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi. Kun ga yayi ne a gaban mutane. To wannan ba khuruji ba ne. To akwai wani hadisi kuma na Umara bin Ru'aiba. Wannan kuma ran Juma'a ne, ya gan shugaba ne still yana kutuba sai daga hannu biyu. Sai ce qabbaha Allahu ataini yadaini. Ya ce Allah ya muna na annayen nan. Manzon Allah ai ya kasance yatsa ɗaya yake ɗagawa sabaha. To malamai suka ce wannan hadisin dalili ne kan inkari a inda shugaba, a bayan shugaba, saboda maganan da yayi waɗanda suke tare da shi su suka ji, ba shugaba ba, liman bai ji ba, waɗanda suke tare da shi su suka ji aka. Waye wannan istinbatin malamai? Cikin su akwai ɗaya daga cikin jagororin waɗancan mutanen, a Sheikh Abu Abdul Mu'iz Muhammad bin Ali Furkus, shine babban malamin su na Algeria, Jazair. Yace wannan hadisin hujja ce cewa zaka yi inkari a bayan shugaba. To har yanzu dai suna ta fafatawa da shi yanda za su fitar da shi daga manhaji. To idan muka duba hadisai ga sunan da yawa, ga asar abin da ya faru na Sayyidina Muawiya kan maganar ribal fadl. Ai labari ne kai ga wani sahabi, ba nan yake ba, sai inkari. Kuma Sayyidina Muawiya shugaba ne. Sai mutane suka maida wa'annan abubuwa. Yayi magana inda sahabin yake ya tashi tsaye ya kare inkari. To su aka sahabbai suka rayu. To amma waɗancan mutanen abin da fa suke ƙoƙarin gaya maka shine inkarin munkari a gaban shugaba, a bayansa duk ba su halatta ba. To kaga sun saba ma kowa ma kenan. Wannan ba dalili ko ɗaya kan wannan.
Hadisin da suka dogara da shi hadisi ne a babin nasiha, kuma bai ma inganta ba. To aka suke cakuɗa abubuwa. Cikin malaman da mu da su duka mun yarda da su, akwai a Sheikh Abdul Muhsin Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Abbad al-Badr. Akwai abin da ya rubuta na haƙoƙin shugabanni. To a nan wajen sai da ya rabe tsakanin nasiha da ya bambanta nasiha da inkari. Barin karanto mana abin da Sheikh Abdul Muhsin Abbad yake cewa. Yace min huquq wa min huquqi walati al-amri al-muslimin ala ra'iyya an-nushu lahum sirra wa birrifq wal-lin was-sam'u wat-ta'a lahum fil ma'ruf. Wannan kun ga ya ce yana cikin haƙoƙinsu kuma su nasiha a cikin sirri. To da ya zo kan magana kan munkari a wannan dai risala, a wannan baganin da yana wajen, sai istidlali da hadisan da suka zo kan nasiha. Da ya zo magana kan munkari, kan wujub inkar munkar iza sadara min wula, daga wajen shugabanni, sai ya ce wa iza zaharat umurun munkara min mas'ulin fi dawla aw ghairu mas'ulin, sawa'un fi suhuf aw fi ghairiha, fa innal wajib inkarul munkar alaniyatan kama kana zuhuruhu alaniya. Yace in munkari ya bayyana daga jagorori ko wasunsu, ya ce in a jarida ne ko a fili ne, to wajibi ne a yi inkarin shi a bayyane yanda ya bayyana a fili. To cikin amfanin wannan shine a lokacin da munkari ya bayyana aka ce za a yi inkari a sirri, ai ba kowa ne wa'azi zai kai gare shi ba, wasu za su ƙudurta halaccin wannan abin. In aka yi shiru ba ya inkari ba, akwai mafsada da dama cikin barin aka. So insha Allah malam ya ce dakikatain, insha Allah zan aje nan wajen. Na son dan taba magana kan muwazana, amma ba insha Allah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya, Allah ya saka da alkhairi. A hakika injiniya ƙara fito da al'amura fili, ya ƙara bayani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi. Wato yan uwa, su waɗannan mutanen a taƙaice ko ka ce a dunkule, a wasu mutane ne waɗanda suka haɗu ƙarƙashin wani malami, za ka ce kusan guda ɗaya, wanda shi ne jagoransu na duniya, wanda shi wannan malamin abin da ya gani ya faɗa ya yi hukunci, to shi ne magana. Don haka duk sanda ya kori wani malami ko ya ce wannan malamin ɗan bidi'a ne, wanda galibi hukuncin da yake ko koran da yake bisa son zuciya ne, ba wai yana ginawa kan abubuwa na ilimi ko kuma abubuwa waɗanda suka dace ba, son zuciyarsa yake bi galibi cikin al'amuransa. To idan yayi wannan hukuncin ya ce ya kore ka daga gidan sunna ko ya kore ka daga gidan salafiya, to ka kore kenan. Kuma duk irin ƙoƙarin da kai, duk irin yani juhud da kai wajen da'awa, wajen yada musulunci, in dai ya kore ka to ka kore kenan. Dan haka dole su kuma mabiya za su yi ta yayata wani dan bid'a ne, wani kaza ne, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Wannan mutanen sharrin su ya wuce yadda ake tunani. Kamar yadda muka ba da misali a nan gida, ga irin su na farko ba abin da suka yi, ba wani karantarwa ko wani ƙoƙari da suka yi a ɓangaren da'awa, amma kuma sun samu malaman da suka bayar da rayuwarsu ga baki ɗaya wajen kira zuwa ga musulunci, wajen kira zuwa ga sunna annabi. Ba su da aiki sai ruguza su da rushe su da nuna su ba komai ba ne. To kamar yadda suke a nan gida haka suke a waje. Yanzu misali lokacin kan malam farkon muhadaransa ya mana bayani cewa lokacin da za mu je ƙasar Masar karatu a jami'a ta Al-Azhar Sharif, ce mana aka yi duk ƙasar Masar babu malami sai mutum ɗaya. Wannan malami shine Sheikh Usamatul Qausi. Don haka lokacin da muka je Masar ya zamto Ba mu da inda muke sallan Juma'a tun da an ce mana ma shine kaɗai malamin sunna sai wajen wannan malami. In ka gan shi a farkon al'amari, masha Allah, zai baka sha'awa. Kullum cikin jallabiya da shiga ta sunna, kuma ga irin yani gira akan sunna, kishin sunna da makira akan sunna da sauransu. A farkon al'amarin haka yake. Amma wannan malami zamto bayi da aiki sai cin mutuncin bayin Allah, zagin manya-manyan malamai wanda tasirinsu ya bayyana a duniya ga baki da musamman a ƙasar Masar, irin su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, irin su Sheikh Muhammad Hassan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Waɗannan mutanen da duk duniya ba inda iliminsu bai kai ba, ba inda alkhairinsu bai kai ba, amma ya zamto bayi da aiki sai saransu, sai rubuta da'awarsu. To ikon Allah, domin Allah baya zaluntan bawansa, sai ga wannan mutumin da yake wannan zafin, yake wannan taratsin, a kwana a tashi sai ga shi ya wayi gari yana ruguza da'awarsa da hannunsa. Duk abin da ya shekara kusan 30 baya, sai ga shi a cikin 'yan ƙananun shekaru yana ruguzawa. Ni da kai na taɓa halartar kutubansa, ya zo yana maganan cewa irin 'yan fim da irin 'yan bol da irin da manya-manyan iska fitsararru, ai su ma duk sana'a suke, aiki suke, yana kare su. Ka duba ga mutumin da da yake daga zafi can ƙoli, ka duba ya faɗo yana kare, ya faɗo ƙasa yana kare tantiran 'yan iska wanda duk fitinan al'umma da ruguza al'umma kusan su ne, amma ya zo yana kare su akan mimbarin annabi. Mutumin nan a kwana a tashi sai ga shi ya wayi gari yana cewa shi yana nadama ma ya aka yi yaransa lokacin da suke ƙananu bai bar su suka more rayuwa ba, ya ringa takura yaran yana tura su tahfizul Qur'an wajen haddan alqur'ani. Wai haddan alqur'ani da ya tura yaransa lokacin suna ƙananu, ya takura musu sun haddan alqur'ani, yana nadama ya aka yi bar yaransa lam ya'ishu hayatahu, basu more rayuwarsu lokacin suna kuruciya ba. Mutumin ya dawo yana sa coat, ana gayyatar shi gidan manya-manyan TV wanda suka shahara wajen yaƙar addini, wajen cin mutuncin masu da'awa. Sai ya zamto duk gidajen TV ba su da wani gwarzon da suke gayyata kamar shi. In za a ci mutuncin addini ko a zage masu addini, shi za a kira. Ya zamto ya aske gemu, yana sa coat, ya dawo dai kawai shi ma yadda ka san irin yan boko aƙida. Ikon Allah, kwana ta sai ga masallacin shi, wanda duk wanda ya san Masar ya san masallacin Ainu Shams, masallacin shi Ainu Shams yake wata anguwa. Sai ga masallacin ma an kore shi anguwa, ƙarshe dai Allah ya walakanta shi. To wannan shine sakamakon wanda bayi da aiki sai zagin malamai, sai mutum mutuncin malamai. Su kuma malaman da ya ta zaga ga sunan kullum ƙara mutunci suke, addu'a ake musu, ayyukan su ƙara watsuwa suke cikin al'umma. Shi kuma gashi nan tun kafin ya mutu Allah ya walakantar da shi. Yanzu idan ka kalle shi, wallahi ba za ka ce shine da yake tara dubban mutane, mutane daga Faransa, daga Rasha, daga Amerika, daga Ingila, daga Afirka, daga ko'ina da in ka je masallacin cike yake da mutane. Amma yanzu an kore shi a masallacin, an tar da da'awar ta tarwatsa, ka gan shi kai ka ce da iskan gari ne. To wannan sakamakon su kenan tun a nan duniya. Wanda a nan Najeriya mun fara ganin haka. Akwai yaran da da ba su da aiki sai cin mutuncin malamai, sai zagin malamai, amma alhamdulillah sun ma ga sunan sun fara ganin sakamakon su tun a nan gidan duniya. Wanda ba abun jin daɗi ba ne kaga mutum ya samu zamiya ya fito yana aikata alfasha har duniya ta gani. Wannan ba abun jin daɗi ba ne. Muna fatan Allah shirye su. Wannan dai abin da muke faɗa domin ya zamto musu wa'azi, domin matasan mu su faɗaka, su shiga taitayin su, su gane cewa lallai mutuncin malamai guba ne. Duk wanda ya ci mutuncin malamai, kamar yadda malamai suke faɗa, to ba zai mutu face sai Allah ya jarce shi da mutuwar zuciya. Da haka da abubuwan faɗa suna da yawa, lokacin kuma a taƙaice yake. Wanda a dama da ni ga akwai babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Muslim Ibrahim hafizahullahu ta'ala. Ina ga shine insha Allah zai dan mana dauraya a cikin 'yan mintoci wanda ba su fi guda 5 ko 10, ko da ke dai malam ba a mai kaidi yawa. Amma kafin nan, domin ina ga malam yana gama shi kenan tashi za a yi. Wannan majalisin ya samu halartar manya-manyan zaratan malamai matasa wanda suke da'awa a cikin wannan ƙasa tamu, wanda ina ga daga nan hannun dama na akwai irin su Malam Abdulrazak Uba, haka nan akwai irin su Injiniya Ibrahim, ga Dr. Nur, sannan akwai irin su Abu Haitham, wanda shi ma ɗaya daga cikin matasa ne masu da'awa wannan gari.
Haka akwai Dr. Ahmad Alhaj, wanda shi ma yana daga cikin matasanmu wanda zaka ke karatunsa na daktarin a ƙasar Masar. Haka na akwai irin su Dr. Idris haka da sauransu, wanda shi ma yana cikin tawagan ɗan uwa Malam Nura Musa Harun. Haka nan ga su Malam Shehu Liman, su Malam Idris da su Sheikh Anas Salafi da sauransu dai. Don haka dai ga Malam Musa ɗan Kwano, ga sauran 'yan uwa dai da yawa duk an hallara. Muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Akramakumullah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki, wannan rana ce daga cikin ranaku masu tarihi, masu alkhairi. Wannan ranar rana karatu na ce a nan masallacin. Ina ke karatu ranar Lahadi, amma saboda mahimmancin wannan maudu'i da aka tattauna, na janye na bawa 'yan uwa dama su kare mu, su gaya mana wannan ainihin fa'idoji masu tarin yawa. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Shi ɗan uwa wanda yake gabatarwa ya kamata a ce an gabatar da shi tun farko, duk da dai ɗan nan unguwan ne da, amma ya jima da masa da nan, Dr. Sulaiman Mahmud, shi ma malami ne na Alƙur'ani, malami ne na lugha Arabiya, shi ma karatunsa ne a ƙasar Masar. Saboda haka da shi da Malam Nura da ya yi jawabi a nan, da wasu cikin 'yan uwa a nan duka tare suke zama a Azhar da kuma sauran karatukan da suka biyo bayan wannan. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwarsu. Mutanen da aka magana a kansu, mu lajinanmu, lajinatu du'atu sunna, wacce muka saba magana akan Sabul Jabbar da sauransu, mun ga cewa bai kamata a ta magana akan 'yan bid'a na nesa, ga kuma wasu su ma sun fito da wata abba mai kama da bid'a a cikin gida. Dole ne a dinga adalci, a yi balancing, a yi muwazana, a taɓa a bugi taiki a bugi jaki suke cewa. Abdul Jabbar zindiki ne, ya nisa cikin abubuwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙarasa mana hukuncinsa cikin aminci. Sai kuma wayannan mutanen, kamar da yan uwa suke ta bayani, suna cikinmu, min bani jildatina, bai takallamuna bi alsinatina, da irin maganganunmu da maraji ɗinmu da malamanmu da su suke ainihin magana. To amma kamar yadda Sheikh Nur ya fara magana, shaidan bai damu ba ko ka gajiya ƙarasawa gaskiya ko kuma ka wuce gaskiya, ake cewa wuce gona da iri, ka tsallake ka tafi da gudu. To su sun ciza, ba abin da yake burge su a duniya. Kuma tabbas akwai dalilai wanda suke ba za a iya fito da su ba irin wannan guraren, cewa suna hidimtawa maƙiya Allah ne. Wasu da ba su sani ba, wasu da kyakkyawan niyya, amma subhanallah, shaidan da maƙiya Allah sun ci galaba a kansu. Saɓani tsakanin 'yan uwa, tsakanin harshe da haƙori, tsakanin 'yan gida ɗaya ba sabon abu ba ne ba. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun saba. To amma abin da yake abin ƙi, abin da yake mai haɗari shine zalunci, baghai. Idan ana cikin saɓanin sai wani ya gartsa wani cizo ko ya ɗauki abin makami ya kai masa bugu. Magana ce ta fatan baki, magana ce ta hujja, magana ce ta fahimta. A gidan sunna, Ƙur'ani ga fasararsa, hadithi ga fasararsa, ga aikin salafus salih. Mu tsaya a nan wajen mu tattauna, a ni ga abin na fahimta, magabata sun yi saɓani, uwa mun saba, shikenan. A so duk saɓanin da aka yi, kamar yadda malam injiniya yake faɗi ko kuma shi dokta yake faɗi, idan shugabansu wanda suke takalidi bai fahimci wannan abun ba, to kowa ma akan kuskure yake. Ba ma buƙatar ainihin mu ce wannan kuskure ne, kowa ya sani. A ce kai kaɗai ne ka san daidai kuma kowa ba akan daidai yake ba. A cikin irin wannan masu fahimtar akwai wanda sai da ya kai Wata shekara muna da wani taro da wasu malamanmu, abokansu Dr. Sani, wani ya kawo mana wani list da wani ya yi cewa yanzu Ahlus sunna a duniya ina zaton sun kai ko su 20 ko su 10 wani abu. Amma da shekara ta zagayo, wallahi wannan list ɗin ya rage shi, ya yanke wajen mutum huɗu, biyar ko bakwai a ciki, sai ta koma mutum 10. Na san kai ka san ko su wanne ne, ba sai an faɗi suna ba. Ya bala'i ne wannan. Akwai wata jama'a masu kafirta mutane, suka ce duk duniya kowa kafiri ne, sai wasu su bakwai, su 10 a Masar. Su ma a Masar aka yi su, amma shi wannan ba dan Masar ba, dan Yaman ne, dan Yaman ne ko. To haka suna nan gurare da dama. Matsalar su babba shine siyasa tana dan amfani da su. Mahukunta masu son zuciya suna cin moriyarsu wajen fasa taron malamai masu wa'azi, malaman Ahlus sunna masu tsaya akan kai da fata sai an yi daidai ko da su sai da ransu. To shi yasa aikin ba ƙarami ba ne ba. Mu dai a wannan lajina abin da muke so mu ga ƴan uwa ɗaliban ilimi da sauran musulmi gaba ɗaya cewa mu kula da imaninmu, mu kula da sunnanmu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ifrati ba tafriti, babu ghuluwi babu ijhafi. Karka gajiya wajen bin sunna iyaka iyawarka. In mun ga dan uwa kuskure ya gajiya wajen bin sunna, mu fadakar da shi, mu matsa masa, mu cizguna masa sai ya riƙe gaskiya. To kuma kada kuma ka shige gona da iri wajen yi wa ƴan uwanka hukunci, wajen yi wa malamai hukunci, wajen zargin mutane da fasa mutane akan wannan da'awar. Da'awa ce ta rahma. Ahlus sunna sun fi kowa tausayi wa junansu. Ahlus sunna arhamul khalqi bil khalq, arhamun nas bin nas. Hatta wanda suke khalafa mana, malaman mu tausayin su suke ji. Babu wanda ke Ibnu Taymiyya riƙe sunna a cikin mutanen da suke bayan salafus salih, shi kadai aka fi sani sama da kowa wanda ya riƙe sunna, ya riƙe ta gagam, kuma yayi yaki ya rayu akan ta har Allah ya ɗauki ransa akan ta, Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Amma abokanan rigimarsa 'yan sufaye, 'yan ɗariƙa, akwai wanda in ya mutu zai je wajen iyalansa ya ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Akwai wanda in sarki ya kama shi zai ce sarki ka sake shi, malami ne, zai taimaka maka akan da'awa. Akwai wanda aka ce za a kashe Ibn Taymiyyah, ce kada a kashe shi, wallahi bai halatta a kashe shi ba, tare da cewa yana da'awa zuwa ga sufanci mummuna, amma saboda tausayi da tunanin akiba, kuma an yi wannan gwancin ma za a masa gobe. Ibn Taymiyyah yana da wannan tarihi cike yake da irin wannan abu. Mu da muka taso wallahi mun ɗauka Ibn Taymiyyah ko wani sahabi ne ko wani kaza haka muka, amma ba cikin sahabbai, bai cikin tabi'ai, bai cikin atba'ut tabi'in. Dan tsakiyar tarihin musulunci ne, karni na 7 ko na 8 nan ya rayu abinsa rahimahullah. Saboda haka amma abin da ya rayu a cikinsa ya kamanta sunna. Saboda haka duk mai son sunna cikin matasa masu bincike, ka matsa karanta tarihin Ibn Taymiyyah, ka ɗauki manhaji na Ibn Taymiyyah, zaka huta, zaka huta. Wasu Sheikh Fulan, Sheikh Illan, dan Masar, dan Madina, dan Makka, dan duk ka ƙyale su, wannan mutanen zamani ne. Fa innal hayya la tumanu alaiha alfitna, anta Abdullah bin Mas'ud. Mai rai ba a amincewa ya zai cika, amma wanda ya mutu aka ga tabbas ga dil yana da lisanu sudikin fil akhirin, mutane suna yabansa, suna rahimahullah radiyallahu anhu, suna rububi akan littafansa, sai an karanta, sai an fahimta. Irin wayancan magabatan da wanda kuma suka riƙe manhajinsu gagam, su ya kamata mu ɗauka. Amma masu wasa da hankalin al'umma, masu siyasa, masu hidimtawa mushrikai da kafirai da Yahudawa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu da su. Ba wai hukunci muke musu ba, muna musu fatan Allah shirye su. Muna da alaka da su sama da wasu, muna da makamancin aƙida tare da su sama da wasu, amma wallahi abin da suka ɗauko ba hanya ce mai ɓullewa ba. Saboda haka dan Allah 'yan uwa, musamman masu wancan fahimtar, in Allah ya sa sun ji saƙonmu, an taɓa haka, ya kamata a ce hankali ma, common sense da ake cewa, mutunci, mutuntaka ta ido, kunya, an baka kaci sai ido ya ji kunya. Na koya maka wani ya zage ni ba dai kai ka zage ni ba, amma kuma wannan mutumin ya zama a kaske dora shi, ya zama babban mutum a cikinsu saboda yana da zafi, yana faɗin gaskiya kenan. To ina sunna a nan wajen jama'a? Ina mutunci? Duk inda babu maslaha ba alkhairi, ai babu addini a wajen. Addini shine kiyaye masalih gaba ɗaya, maslaha ta mutuntaka, ta addini, ta dukiya, ta rayuka, shine ainihin addini.
Allah Ubangiji ya samu dace. Amin afuwa, na ce ba zai shige minti 5 ba ta gidan na shige. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, wannan malamai suka kawo mana wannan gudunmawa dan daura suka yi mana, ba iyaka wannan suke ba, sun yi daura ɗaliban ilimi ta kai ta wajen awa 5, an zauna an karanta littafi, an yi bayanai namu na almajirai, an fahimci abin da kyau. Su suna rayuwa cikin abin sama da yadda muke rayuwa a nan Kano. A Kaduna abin ya fi yawa, kuma malaman sun yi bincike da yawa. Allah saka musu alkhairi, da ɗan Kaduna da ɗan Zaria suna da basira da yawa a kai. Wallahi malamai ne da gaske, sun san wannan abin nesa ba kusa ba. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara albarka a rayuwarsu. Allah Ubangiji kuma wanda suka shiga cikin wannan al'amari, Allah shirya mana su, Allah mai da su gidajen su lafiya. Wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin. An tace mun akwai dokar abin hawa ƙarfe 10 ɗin nan, ya kamata a kula da ita. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Akramkum Allah, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Muslim shugaba, waɗannan bayanai da yayi wanda akwai hikimomi sosai, akwai kuma nasiha da kuma yan uwantaka a ciki, ga ina nufin ga yan uwanmu wanda suka zame suka shiga wannan turba ko suka kama wannan hanyar, wacce wannan hanyar da ba mai bullewa ba ce. Muna fatan Allah shirar da mu da su gabaki ɗaya. Shi kuma malam Allah ya saka mai da alkhairi. Ina ga muna shugaba yana bayani sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan matasan malamanmu a wannan gari, shine Shak Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo ya shigo, shi ma muna mai marhaba a wannan majalisin. Sannan kafin mu tashi, duk da mun riga mun zo ƙarshe, akwai sanarwa kamar haka. Sanarwa ta farko, ma Shak Nura Musa Al-Misri wanda ya gabatar mana da wannan muhadara, duk wanda yake bukatan wannan muhadarar ko kuma sauran darussansa zai iya rubuta wannan namban, za a iya tura mai ita, domin muna bukatan wannan muhadarar ta shiga ko ina, watakila saƙon zai kai, kuma muna fatan Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Don haka ‘yan uwa, wanda yake buƙata sai ya rubuta 0 080 67 44 39 37 ko kuma 73 73, yawa 080 6744 39 sai 73. Wannan shine namban da duk wanda yake buƙata zai yi sallama ya rubuta Gadon Kai, sai a tura mai da muhadara. Sannan kuma akwai shafin Malam Nura Musa a Facebook wanda yake da suna Nura Sheikh Nura Musa Al-Misri, yawa. Sannan kuma yana da channel a YouTube wacce sunanta Tafarkin Magabata TV. Duk wanda yake buƙatar darussan malam zai iya bibiya. Malam yana darussa masu tsada, musamman a ɓangaren tarbiyya da gyaran zuciya. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Sannan akwai sanarwa ta muhadara da za a gabatar wacce take mai taken "Barewa ba za ta yi gudu ba, ɗan ta yi rarrafe". Sheikh Rabe Mizani, mana shugaban ɗariƙan Madakhila, za a yi muhadara a kansa domin a yi bayani na ilimi, bayani filla-filla a kansa da kuma ya yake a wajen malamai yan uwansa. Wanda zai gabatar da wannan muhadarar shine Sheikh Anas Muhammad As-Salafi Fage a masallacin Mazaf wanda ke Ƙofar Ruwa a ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Allah ba da ikon zuwa. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gida. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.